Rana na ce mai, wallahi idan ka ci gaba da dukan yarinyar nan, idan ta kware zaka sha mamaki. Ranan da ya kira ni 11:30 na dare, ya yanka mata mari, ta yanka mai, ta kuma riƙe kwalba, kuma ta kulle ɗaki, ta cire makulli, ta ce su buga.
Ka gani. A'a, a'a, ba wai shi ne kulle ɗaki ya cire makulli ba, ita ne ta kulle ɗaki ta cire makulli.
Ita ta rufe, ya kuma mare ta, ta mare shi, ta kuma fasa kwalba, ta haukace.
A'a, ta zama abin tsoro.
Gigin haukan fasa kwalban nan, ta kuma rantse za ta yi ajalin shi. Ya kira ni a wannan daren.
Lokacin shi yake neman taimako kuma.
Sai na ce mai, idan Allah ya taimake ka ka kai safe, za mu shiga ciki.
Eh.
Idan baka kai safe ba, Allah ya ji kanka kawai, na kashe waya.
To amma mata da Allah ku ci gaba da haƙuri duk da haka. Kada ku ce za ku ɗauki abin da
Mata, duk mijin da ya cika dukanki, ‘ya'yanki suka gane yana duka, idan gobe ‘ya'yan za su dake su, kake hana su mai duka wallahi, saboda wannan shine zaka ga yaro yayi kuɗi ya ki taimakon uban shi. Ai rayuwar yanzu gaba ɗaya kawai in Allah ya kawo maka ɗauki shi kenan, ɗaukin kenan na ‘ya'ya da Allah ya baka. Shi kuma ba mu taɓa gani ba sai akan shi. Ciwon yunwa ne shi kuma, duk inda ya haka ya taɓa zai cire.
A'a.
Duk inda ya taɓa a fuskan shi zai cire. Duk inda ya taɓa ko ina zai cire in dai zai yi, don haka ɗaure mai hannu ake.
Subhanallah. Kamar irin an dafa fuskan kenan. Subhanallah. A'a.
Na kalli yaro sai na ga ba hanci.
Ha.
Haka dai a firgice. Na shiga ofis na natsu. Na ɗaga hannu ya ce, ya Allah, yau kuma me ka haɗa ni da shi?
Wato ya dai riɓe a raye.
Ina roƙonka kawai ka bani ashe ba ruɓewa yayi ba.
Okay.
In kai browsing NOMA, noma, sunan ciwon kenan.
Mm. Mm. Okay.
Shi kuma. Shi ma sai akan yaron muka gani na sani.
Mm.
To da Allah meye abin shi? Na ce meye dalilin da ku zo ku tambaye ni?
Mm.
Suka ce a'a, muna so mu ji ne. Na ce to ai ba ku da ra'ayi a matsayin ku na sojoji ku zo jin abin da ake, sai dai ku bani a rubuce in kotu ce ta ce ku ji ko kaza.
Eh.
Sai ɗayan ya ce, Hajiya, wallahi ba da matsala muka zo ba.
Mm.
In kika mana bayani za mu miki bayani. Na ce to shikenan.
Mm.
Na zayyana musu yadda aka yi daga farko har ƙarshe, sai ɗayan ya cire hula ya ajiye.
Mm.
Ya ce to yanzu me ake ciki? Na ce to a kuɗinta tana can garin, ta gaya min ta ga kaya za ta sara.
Mm.
Saboda mun san a nan ba ta da abinci, ba ta da sana'a.
Mm.
Irin kaga Sokoto da irin magungunan matan nan da ake cewa, to wai an koya mata business a zaman asibitin fa da sauran mata za ta sara.
Mm. Eh.
Na ce na tura mata kuɗi naira 120,000.
Mm.
In ta saro ni a gani na sana'a ta samu.
Mm.
So yanzu a ƙasa mun ɗauka musu mota naira 60,000 ya kai su Sokoto.
Mm. Mm.
Sannan mijinta ya ce sai mun bashi kuɗi. Na bashi kuɗi 10,000 saboda ina son ya bi su.
Mm. Na cefane zai bari a gidan. Mm. Mm.
Na musu lissafi na ce tana da kuɗinta dai naira 48,000 a hannunmu.
Mm.
Kawai. To mijinta ne ya ce tana da miliyoyi, suna da miliyoyi a hannunku.
Ha.
Na ce to ba sai ya zo ba ya ciro ya nuna mana.
Yauwa.
Na ce to kai ranka shi daɗe, kai kun zo ne wai nan ku fahimce ni ko? Suka ce eh. Na ce to ku fita harkar mutumin nan. Suka ce tun daga nan ma mun fita harkar shi, wallahi ya ƙara zuwa gurin mu ma sai mun mai duka.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ake kawo muku shi a wani tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa. A yau za mu kawo muku kashi na uku na tattaunawa da muke yi da shugabar Amatullah Foundation ko Amatullah Orphans Foundation, wato Malama Hauwa'u. Ga mai buƙatan ya taimaka ko yake son ya gansu, ga number su nan har guda biyu. Sannan kuma in har kana da niyyan taimakawa ne, ga number account number ɗinsu nan na Stanbic IBTC, kuna iya taimaka musu ta wurin. Allah saka da alheri, Allah ya dukiya albarka. A yau za mu ci gaba da inda muka tsaya satin da ya wuce. Ku biyo mu. Mm.
So irin su haka zaka ga guri guri, haka zaka ga mun same su.
Mm. Mm.
So mun yi dealing da masu kansa ban san iyakacin shi ba, a yanzu haka akan shi nake. Yau saura kwana 6 ma ko 5 kenan a ƙara mata chemo, second chemotherapy.
Subhanallah. Mm.
A yanzu haka in ka ga yarinyar zaka ga tashin hankali, gashi miji ya sake ta, ga 'ya'ya biyar, ga kansa na nono.
Mm.
Gashi za ta je bayi an yi ruwa ta faɗi nonon ya dare.
Subhanallah.
So ko a yanzu an ci ya fi miliyan 1.
Mm-mm.
Tana nan a Barau Dikko.
Miliyan nawa?
Ko a yanzu an ci ya kai miliyan 1.
Oh, miliyan 1.
A yanzu haka kuma a second chemo ake. Ba a zo maganan ma a ce za a yi surgery ba.
Mm-mm.
Ba a zo maganan a zo a ce za a yi radiography ba.
Mm-mm.
To irin wannan wani abin nan, wani irin gudunmawa kike nema ga gwamnati da sauran mutane akan irin wannan?
Ni dama mutanen su suke taimakon.
A wancan dai akwai matsaloli da yawa.
Saboda duk abin da na gani na yaɗa, al'umma suna bakin ƙoƙarinsu.
To masha Allah.
So amma ni abin da nake nema misali a irin gwamnati, irin wa'innan mutanen da ba gaba, ba baya, abubuwa ya musu yawa, ga rashin lafiya. Na san abu ya ma gwamnati yawa, amma ya kamata a ce akwai wani kwamiti na musamman na duba irin masu ciwo mai tsanani haka. Ko da mutum zai rasu, akwai wanda aka kawo ta daga asibiti a shimfiɗe. Wallahi da na zo, sakatariya ta ji alamar mota ya tsaya, ta sauko ta ce min an kawo miki mara lafiya. Sai na kalli ɗaya daga cikin field officers na ce kawai mu juya. Ba su ma ganni ba. Wallahi kawai field officer nan ta ce mm. Tun da aka kawo ta kuma har suka hau da ita. Kuma yamma yanzu yayi. Hala idan muka tafi, kuɗin motar ma da za su ɗauke ta su maida ta gidan babu. Ki je mu gaya musu cewa kawai marasa lafiya, a lokacin marasa lafiya sun kai shida a asibiti, sun mana yawa, ba za mu yi ba.
Subhanallah.
Kaga da na shiga na ga yarinyar nan, sai na kasa gaya musu. Na ma rasa ya zan yi.
Subhanallah.
Sai na ga ina da wannan issues ɗin, junior sister na komai tare muke, graduate mass communication a Kasu, ta zo ta samu aikin gwamnati, tana da yara guda biyu, kawai kansa ya kama ta. Ba ƙaramin wahala muka ci a asibiti ba, wai da kuɗin da za a yi maganin kenan, kuma ta zo ta rasu. Shi yasa ma raina duk wani mai kansa in na gan shi yana buƙatar in taimake shi.
Subhanallah.
Wallahi haka na ɗauki yarinyar nan aka yi bidiyo. Na je na sa ta a mota, ina sa ta a motan ana bidiyo. Sai Baro Duka da yamman nan, mun kusan 12n dare a Baro Duka aka bata gado. Ko da na saki bidiyon ta kawai sai ga taimakon al'umma sun fara. Jini waye da na sa ana nema duk aka zo. Ta kwana ta yini. Rahama ta Ubangiji. Masu wasu sun zo ma gungu za a ba da jinin nan guda biyu kawai Allah ya ɗauki ran shi.
Subhanallah.
Yarinya budurwa kyakkyawa, ashe iyayen suna da rufin asiri.
A'a.
Ciwonta ne ya ƙara musu da komai.
Okay. Subhanallah.
Shine ashe har ya kai ga suka zo.
Allah sarki.
Idan yanzu ka ga yadda mahaifiyarta tsakanina da ita sai addu'a, ta ce duk duniya, duk duniya ba ta da mutumin da take fara sashi a addu'a kamar ni. Ga fa 'yar ta rasu, amma ta ce nuna mata damuwa da na yi.
Sosai.
‘Yarta ta rasu a kyakkyawan tarba, ita kawai ta gode ma Allah.
Allah sarki. Allah sarki.
Ka san cewa last yanzu zai kusan ya fi wata zan aurar da marainiya. Ashe sana'ar mahaifiyan shine kafintiri a gida, tana da kafintoci masu mata aiki, jali ne ya kare akan ciwon Maryam.
Subhanallah.
Matan nan cewa abin da muka bata kalilan ita ta mana setin gado. Kuma ta ce har ƙarshen rayuwarta duk marainiyar da zan aura in bata iya abin da zan bata, in gado kamar na 400 ne, in kawo 200, ita ta ɗauki wannan 200n za ta yi gado a kai marainiya da shi.
Allah sarki. Allah sarki.
Ɗanta ya kawo filolin da aka kai marainiya da shi. Ta ce in gurinta ya yi ɗan yi nisa, ta ce in bata marayu a koya musu wannan sana'a. Ta ce ciwon ne ya sa muka yi ƙasa, amma muna da rufin asirinmu.
Allah sarki. Allah sarki.
Farin cikin me muka mata. Su irin wa'innan masu kansa haka za ka gansu. Ciwon su mai daɗewa a asibiti da masu ƙoda. Da masu ƙoda ina fama da dialysis. To haka za ka gani, to duka da taimakon Allah. Wani a idon shi ne. Eye center haka muka je. Akwai Dr. Amina, ita ma tana matuƙar ƙoƙari a eye center. Haka shika su ma sai da muka yi partnership da su. Su ma mu cika ambatan su ba ne saboda ba ko da yaushe muke kai musu marasa lafiyan ba.
Okay. Yadda yana nisa can Zaria.
Yana da nisa. Ɗawainiyar shi, amma in abu ya gagara dole sai a je. Haka wannan asibitin Sokoto. Shi ma haka dole muka yi partnership saboda dalilin yaro ni tun da nake a foundation har yau ban ga makamancin haka ba. Shi ma na shigo kawai office ɗin na gansu su ma an kwaso yaro an zo. A shigowan in ka shiga sai ka fita da gudu. Office ɗin ba inda za ka shiga bai ɗauki wari ba.
Subhanallah.
Kuma duka yaran nan shekarar shi bai fi duka ko 2.5 ne zuwa 3. Shi ma ashe ciwon yunwa ne.
Ƙaramin yaro.
Shi kuma ba mu taɓa gani ba sai a kan shi. Ciwon yunwa ne shi kuma duk inda ya haka ya taɓa zai cire.
A'a.
Duk inda ya taɓa a fuskan shi zai cire.
Subhanallah.
Duk inda ya taɓa ko ina zai cire.
Kamar irin an dafa fuskan kenan.
In dai zai yi, don haka ɗaure mai hannu ake.
Subhanallah.
Na kalli yaro sai na ga ba hanci.
Ha.
Haka dai a firgice. Na shiga ofis na natsu.
Na ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, yau kuma me ka haɗa ni da shi?"
Wato ya dai riɓe a raye.
Ina roƙonka kawai ka bani ashe ba riɓewa yayi ba. In kai browsing NOMA, noma, sunan ciwon kenan. Shi kuma shi ma sai akan yaron muka gani.
Subhanallah.
Shi kuma ciwon a cikin halittunmu da Allah ya yi akwai masu faɗa da yunwa. Akwai abubuwan da suke ci su rayu. So idan yunwa ya kama ka, baka da sinadarai, immune system ba sa aiki. So wannan halittun sai su koma cin jikinka. So don haka su suna dealing da fuska ne. To sun bi suna ci cinye garkuwar da za ta yi faɗa kada su cin mana jiki, jikinmu ya to babu.
Kare fuska. Ba ta aiki.
Ba ta aiki. So ashe shi yasa duk inda ya taɓa zai gutsuro.
Kawai ya riga ya abu nan sai ya gutsire.
Na rasa yanda zan yi. Na rasa inda zan saka rayuwata. Saboda ni ban taɓa ganin wannan ba. Kawai na ce, to ke baiwa Allah, ni mara lafiya ni bidiyo nake mai wannan abun ba zan iya ba. Baban ya ce a yi. A maman ta ce a yi, na ce a ai ni ka'ida ta shine in yaro yana da uba sai an kawo uba. Amma in maraya ne ni ce uwar shi uban shi.
In ba ka ba kada wani hakan ya ɗauka ya kai kotu.
Aka kira To ai sai ya kai ka kotu ya ce ka je ka yaɗa mai wani maraya ko dama bai da uba.
Sosai.
Dan haka me yasa ku ba kuma yi ba? Iyayen suka zo gurin mu. So da license mu. Kaga amfanin rijista kenan. So duk wata hanya da ka san rijista tun daga CS da muka yi sai muka hada har EFCC. Duk wani abu da ka san zai kawo mana barazana mun yi rijista da haka.
Kun je kun blocking.
Sai maman ta ce a'a ba komai, na ce a sai kin kira baba. Ta kira shi a waya, na gaya mai, sai ya ce wallahi malama abin da ya fi bidiyo maki wallahi ba ni da hanyar da zan taimake su.
Za a samu sauƙi.
Ta zo da wani ofisa dan uwanta ne ta ɓangaren uwa. Ya ce wallahi shi ko hanya ya ganta ba zai gane ta ba. Shi ya zo daga dajin aikin shi ake ce mai ai yar wance wance to ɗanta ga fa halin da yake ciki. Shi ne kawai ya ga a mai kwatance ya je gidan ya ga wannan bala'in, ya ce wallahi to bani da kuɗin da zan iya wannan aikin. Kawai shi ne ya zo da ita. Soja ne, ya ce zan taimaka muku da abin da zan iya amma ba ni da wannan kuɗin. Na ce mai mai bayanin process ɗin da muke bi, ya ce shi ma ya yarda. Yaron nan na mai bidiyo. Da na mai yaron nan bidiyo, ina tunani na saki bidiyon nan bayan mangariba. To dai in taƙaice maka zuwa safe a zahar likitoci sama da 50 sun kira ni a ƙasar nan. Ashe neman ma ciwon ake.
Ko ba da yake an karance shi amma ba taɓa ganin shi ba.
Ana ganin shi da asibitin su yana nan a Sokoto. Yawa gare su a asibitin. In ya yaɗu musiba ne.
A gaskiya wannan ba ƙaramin musiba ba ce.
So kuma kowane likita yana so ya sa a record ɗin shi yana da wannan patient ɗin.
shi ma
So abu ya wuce Barau Dikko. Sai wannan ya ce min shine daga Abuja, wannan shine daga Jos, wannan shine daga Kano. Daga ƙarshe sai na tambaye na Kanin, na ce mai to wannan in na baka kai a nan zai yi jinya, za ku kula da su? Sai duk wanda na tambaya sai ya ce min Sokoto ne center. Kawai sai ga kira daga Sokoto su ma. Cewa da Allah ku ne Amatullah Orphans Foundation, sun ga wani bidiyo, saboda ba za ka taɓa kana social media ka ga bidiyon yaron nan baka yi sharing ba.
Subhanallah.
Fuska ta kusan cinyewa nan ba babu duk.
Babu leɓe.
Duk babu.
Sai haƙora kawai.
Sai dai haƙori kawai kake gani. To ya fara ya kai ga hanci.
Ga yaro babu wayo.
Sai dai ido. Kawai ka ga yaro yana magana amma sai ido. Na ba Sokoto, na ce ma Sokoton to ya za a yi? Ce suka ce ajiya duk wanda kika ba dole mu za a dawo mana shi. So wani da ta Shafi'u a Sokoto. Ce to yanzu ka san abin da za a yi, insha Allah gobe zan haɗo su su tau. Amma fa dole drop ɗin mota zan yi. Suka ce ba komai, na ɗauki drop ɗin mota da shi ofisan nan da mijin da matan da yaro aka kama hanya aka je Sokoto. Ka san aikin yaron nan nawa? Miliyan 20.
Miliyan 20.
20.
Amma gwamnati za ta ɗauki nauyi ko?
Ko ɗaya. Ƙungiyoyin da suke na likitoci da ina ga suna da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ƙasashen waje masu research a wannan ciwon. Su ne asibitin, hatta in ka je patient da washing machine da ake mai wanki. Za a ba shi abinci safe, rana, dare.
Allah sarki.
Gashi mu kuma an sa mana taimako. Kaga abin ya zo mana sauƙi kenan. A lokacin da suka tafi mun samu kusan ya kusan 200,000. To a irin idan wancan bata ɗauki nauyi ba, ka san akwai takwakiya. Yayi dai fuskan yaron ne ya gama cirewa kenan.
Subhanallah.
In ba Allah ya kawo mana ɗauki nan take a ce an wannan ba. To a haka sun fi wata a asibiti. Har yanzu ba a gama case ɗin shi ba.
Shi ma yaron shekara 2, saboda ya yi ƙarami. Dashen fuska za a mai.
Okay. Okay.
So in aka yi dashen fuskar shi za ta bambanta. To sai ya kai 10 years.
Okay, dole sai ya kai 10 years.
Amma wallahi Allah ya ba masu ilimi iliminsu. Kafin a ce maka sati a asibitin nan ba warin, ba cirewan hancin.
Okay, fatan ta dawo da ƙarfinta.
Komai ya dawo yana in ka gan shi yanzu Abdulhamid ba za ka ce shi ba.
Sai dai maganan dai ta binnin da kuma irin rashin wannan fat fatin da babu a jikin shi.
Sai dai kawai da face mask yake rayuwa. Eh, da face mask yake rayuwa. So a haka.
Subhanallah.
So a irin shi in muka zo challenges, za ka ga challenges ɗin da muka samu a kan yara Abdulhamid. Haka aka dawo har yanzu duk bayan wata 2, 3 za su je gari. Za a ba shi magani na wannan tsawon lokacin ya kuma dawowa. Kuma idan za su je asibitin za ta ba su kuɗin motan zuwa da dawowa. Da abin da za su ci a ranan a gama su juyo washe gari.
Eh.
Haka ƙa'idan yake. Ta dalilin yaro ya samu farin ciki. Ta dalilin shi mun san da wannan ciwon.
Alhamdulillah.
Ta dalilin shi ya sa idan na ga mai yunwa ina tsorata a taimaki wannan iyalin. Saboda mene? Akwai matsala.
Lallai yunwan nan tana da reshe-reshe da yawa ashe.
Saboda baban mata uku ya ajiye ga 'ya'ya. So kin ci baki ci ba, ba abin da ya dame shi.
Shi ba matsalar shi ba ne.
Eh, sai lokacin da ya samu. Babu abin da a cikin challenges ɗin nake ce maka idan muka zo gurin zaka sha mamaki hali. Shine kaga ya ga an samu kuɗi. Sun je can an ɗauki nauyinsu. Sai ya ɗauki ido ya ɗora ma wannan kuɗin.
A'a.
Ɗaya kenan. Bai san nawa aka samu ba.
Eh.
Sai ya zo ya ce mu sai mai gida da kuɗin yaron shi da muka samu.
A'a. Wato shi kai ɗan adam.
Biyu kenan. Kafin ya tafi Sokoton, kaga dai duka ba mai bacci a cikin mu, hankalin mu a tashi, mun taɓa ganin irin wannan ciwon ba.
Eh.
Sai ya ce ba inda zai bi su. Sai a kuɗin nan fa mun bashi kuɗin da zai ba ma iyalan shi cefanen kwanakin da za su yi a can, matan shi da wanda ba ƴaƴan wannan
A'a. Ɗan shi kuma ake wa magani.
ɗan shi.
A'a. Sai ya ɗauki ɗawainiyan shi kafin ya bari.
Bayan an je Sokoto yaro ya daina wari, an fara samun sauƙi. Ya tafi ƙungiya gurin wasu sojoji. Ya ce a fazo a sa mu a gaba.
A'a.
Saboda shi fa yana buƙatan jali.
Eh.
Yana fa buƙatan kuɗi. Sojoji suka zo,
A'a.
ba na nan.
Ba a duba duk taimakon da kuka yi ba.
Sakatariya ai ba su sani ba. Shi bai duba ba. Amma su ina ruwansu. Sakatariya hankalinsu a tashi wai irin ofis sojoji sun zo gurina. In ce ba su waya. Mun zo ne muna son ganin ki. Na ce kun zo taimakon marayu ne? Eh, akwai wani kes ne da ya kawo mu. Na ce ba ku rubuto min ba. Ba na nan. Ni ma na ƙi zuwa. Na kama harkokina. Tun daga jin wannan suka gane na san 'yanci na.
Yauwa.
Kwana uku huɗu suka bugo waya, to Hajiya da Allah yaushe za mu same ki? Na ce yaushe kuke da lokaci? Suka ce mana koyaushe kika ba mu. Na ce in Allah ya kai mu jibi. Kuma wallahi a ranar ina ofis. Amma ban ba su wannan lokacin ba, na ce jibi. Kafin jibin na sanar da lauyoyinmu.
Yauwa.
Sannan kes ɗin da muka yi soja ya kashe sibiliyan. Na ja kes ɗin har aka kama sojan har aka cire mai kaki. Ya sa ni ina da alaƙa da sojoji. A nan na gane ashe akwai sojoji police.
Sojin, eh, manyan soja. Eh, akwai military police.
Military, eh, akwai wa'inda su alaƙa su kawai shine in an cuci sibiliyan su bin mai haƙƙi.
Eh, za su.
Duk a nan na gane saboda mun daɗe cikinsu mun sha wahala kwana da kwanaki. Sojojin da suke cikin membobinmu kuma na kira su janar janar, na gaya musu cewa akwai barazana a ofis. Suka ce ki karki, ba za mu zo ba. Ki je da abin da suka ce ki gaya mana. Na ce to. Eh, ga su sun zo suka tambaye ni, Hajiya da Allah mun zo gurin ki ne, kin san wani yaro Abdulhamid? Na ce na sani. To da Allah meye abin shi? Na ce meye dalilin da ku zo ku tambaye ni? Suka ce a'a muna so mu ji ne. Na ce to ai ba ku da ra'ayi a matsayin ku na sojoji ku zo jin abin da ake, sai dai ku bani a rubuce in kotu ce ta ce ku ji ko kaza.
Eh.
Sai ɗayan ya ce Hajiya wallahi ba da matsala muka zo ba. In kika mana bayani za mu miki bayani. Na ce to shikenan. Na zayyana musu yadda aka yi daga farko har ƙarshe. Sai ɗayan ya cire hula ya ajiye. Ya ce to yanzu me ake ciki? Na ce to a kuɗinta tana can garin ta gaya min ta ga kaya za ta sara. Saboda mun san a nan ba ta da abinci, ba ta da sana'a. Irin kaga Sokoto da irin magungunan matan nan da ake cewa to wai an koya mata business a zaman asibitin fa da sauran mata.
Eh.
Za ta sara. Na ce na tura mata kuɗi naira 120,000. In ta saro ni a gani na sana'a ta samu. So yanzu a ƙasa mun ɗauka musu mota naira 60,000 ya kai su Sokoto.
Sannan mijinta ya ce sai mun bashi kuɗi. Na bashi kuɗi 10,000 saboda ina son ya bi su.
Na cefane zai bari a gidan.
Na masa lissafi, na ce tana da kuɗinta dai naira 48,000 a hannunmu. Kawai. To mijinta ne ya ce suna da miliyoyi a hannunku.
Ha'a.
Na ce to ba sai ya zo ba ya ciro ya nuna mana.
Yauwa.
Na ce to kai ranka shi daɗe, kai kun zo ne wai nan ku fahimce ni ko? Suka ce eh. Na ce to ku fita harkar mutumin nan. Suka ce tun daga nan ma mun fita harkar shi, wallahi ya ƙara zuwa gurin mu ma sai mun mai duka.
Abin da ya kamata kenan.
Suka yi mana addu'a, suka mana addu'a, suka mana addu'a, suka ce haka zai fita gari ya je ya ta ɓata ku.
Sarki. A'a.
Na ce idan kuma na ji labari ya fita ya je ya ɓata mu, duk gidan uban da yake sai mun kamo shi.
Sosai.
Sai muka fita harkar shi. Na ce shi ni ba fa shi ya kawo min yaro ba. Uncle ɗin matan ya kawo min yaro. Don haka ni yanzu da shi nike dili.
Shi ya biris da su ne wai shi ba ma kama shi.
Wane ne uncle ɗin matan?
Mm.
Na gaya mai. Na ce cikin ku ne ma sojoji wane wane.
Mm. Mm.
Ba mu nan ba aka ba da, sai ya faɗa battalion ɗin da yake.
Mm.
Suka je suka haɗu shi kan shi. Ashe suna su ma mai sauƙi ne, mu namu mai sauƙi ne.
Mm.
Ya tashi sai ya je ya kai ƙaran uncle ɗin matan, ya ce ya lura kamar yana zina da matar shi.
A'a.
Saboda yana zuwa mai gida.
Inna lillahi. Wannan ma rashin kunya ne. Shi ba a kama shi na rashin lura da yaro ba da rashin lura da iyalan shi ya sa su a wani wahalan.
Part of challenges. Duk ba mu mai wannan ba.
Amma shi ya samu wa irin wani business venture ne aure shi.
Duk ba mu mai wannan ba. So irin wannan irin su challenges ɗin zaka gan su.
Hai.
Gashi kai ka sa kanka aiki, gashi babu irin matsalar da ba za ka gani ba. Babu abin da ba za ka gani. Wani zai kira ka a waya. Akwai wanda ya aure kan aure. Yana aure da yarinya. Wahalar yau da gobe zai shigo ma da karuwar shi ya wuce falo, ya wuce bedroom, ya abin da zai yi ya fita, kuma tana zaune a ciki.
Matan gidan tana gishi.
Ita ma ta zo ɗanta ɗaya, zubar da cikinta bakwai.
Mm-mm.
Da ta samu ciki zai kai ta a cire. Wai bai son 'ya'ya. Ya aure ta tana 13 years. A lokacin da ta kawo ƙara ta kai kusan 21 years.
Subhanallah.
Kaga ai ya kusan ƙarar da lokacin da mace ma take da daman ta fara haihuwan 21 ɗin, ta ma haifa sosai kenan.
13 years.
Shi ma haka aka zo aka kawo ƙara. Yana ganin a unguwan da yake a garin Kaduna mai kuɗi ne.
Mm-mm.
Muka neme shi bai yi musu ba ya zo.
Mm.
Ya tashi zuwa sai ya kwaso lauyoyi.
Khadija.
Mu kuma daga mu sai mu ya same mu a ofis, ba lauyan da muka kira mu.
Mm.
Kawai abin da dai na iya gaya mai cewa duk abin da baka yi tunani ba za mu maka a Kaduna, za mu maka.
Mm.
Don haka kawai ka ba mu haɗin kai.
Mm.
Idan dai akan cutar da ita ne, to wallahi za mu maka. A lokacin wani cikin ya fita.
Mm.
Kuma ka san da wa aka haɗa baki?
Mm.
Da wata nas kuma ma'aikaciya a asibitin gwamnati a Kaduna.
A'a.
Kuma ƙawar mamarta.
A'a.
Ya danƙara mata kuɗi. Ta ƙi yadda ta je asibitin saboda ka a zubar da ciki.
Eh.
Sai ita wannan nas ɗin ƙawar mamanta ta zo gidan saboda laulayi.
Eh.
Wancan sai an sa miki ruwa kaza kaza, sai aka cire ruwa.
Mm.
Ai sai ta ce to ganin ai uwa ce gurinta, sai ta sa mata ruwa, ashe ta yi allurar zubar da ciki a jiki.
Mm. Subhanallah.
Aka zubar, bai gama fita ba kuma bai mata magani ba kuma ba a je asibiti ba. Ita ma aka muka kai ta Barau Dikko.
Mm-mm.
Aka yi komai, aka duba mahaifarta bata lalace ba, ba ta kaza ba. Ya dai ƙara mata da ƙwayaye sai sauran abin da ya rage.
Mm-mm.
So daga nan ta gama idda ce komai, da ƙyar na samu yi mata saki uku. Da dinga mai wayo da dabara.
Mm.
Saboda fitinar shi tana da yawa, na fitini da mutumin nan.
Kai.
Da ƙyar na samu ya mata saki uku. Ya ce min kin ga yau na huta, na ce ka huta ma in ka sake ta dama gidan talakawa.
Yauwa.
Renin wayo a gaban mu fa yema mamanta haka, ya ce gidan talakawa.
Yauwa. Mm.
Na zo na taimake ku amma ba ku gani ba tun ina daurewa har na daki benci.
Subhanallah.
Na ce kai wani ga su chief imam a gurin.
Mm.
Ga malamai, na ce ni gani nake mijina ɗan mamata ne. Don haka uwar matanka idan da mutunci uwarka ce.
Sosai kuwa.
Haifanta ta yi fa sannan ta baka. Ta zo kuma har kuka haɗa zuri'a. Yanzu ko ba wance ba za ka kula da matan nan har ƙarshen rayuwarta ba? Ita ma kuma ta kula da mahaifiyarka? Ai shine musulunci ya yadda da haɗa jinsin.
Mm. Mm.
Haɗa zuri'an kenan.
Eh.
Sannan ya shiga taitayin shi. A haka da na ga fitinan ba za ta mai ba, sai ne ta bin shi ina ka rabu da su talakawan nan ba su san abin arziki ba. Saboda kaza. Ce wallahi gaskiyanki ne.
Mm.
Muka shaƙu na samu yi mata saki uku.
Mm.
Ran da ya mata saki na mai text na ce ba ni ba kai har abada.
Yauwa.
Kar ka ƙara kiran wayata. Kar ka ƙara cewa ka sani.
Mm. Abin dama dole sai da siyasa.
Yarinyar nan ta gama idda. Kawai wani bawan Allah ya fito ya aure ta.
Masha Allah.
Ai a sabon rigiman kenan ai.
Oh, kuma na san ko mutumin kirki ne.
Ka da yake su ma mutanen mu mutanen banza ne. Kaga duk abin nan da aka yi?
Mm.
Ya bi gaba ɗaya sai ya dangin ubanta da kuɗi.
Ya sayar uwarta da kuɗi, ya sa mata su plasma TV, ya gyara mata, sai suka juya ma yarinyan baya.
A'a.
Sai ƙanwan ubanta ta kai shi falanta, wai ta je ta mai sallama za ta yi aure tunda akwai ɗa a tsakaninsu. Ya ce mata, me matsalar ki? Ta ce katifa ne ya rage ba a siya ba da su baye. Gaba ɗaya ya cire kuɗi ya mata. Ya ce amma da sharaɗi ina so ki auren mutu'a, yake kashe wuta.
A'a.
Sati 3, saboda ta san fitinar shi, sai ta yadda. Da wawanci irin na yarinta ta ansa kuma kuɗin kashe abu.
Tana ganin kamar ya tuba ne zai irin hali ya gyaru.
Ba magana ai wanda ya maka wannan zaluncin, idan kana da hankali, inda ya nufa daban, inda ka nufa daban.
Bai kamata ka koma ba.
So a haka fa rayuwa. Ta zo ta yi aure, ta tafi Abuja, irin unguwanni haka dai. So mijin ba wani mai ƙarfi ba ne, amma gidan kanshi ne. Sati 3 ta dawo shiru. Na huɗu waya, ya maka da ke? Ta ce ba zan bi gidan mijina ba. Ni wannan talaka na fi ma farin ciki da shi fiye da kai.
Na gode. Masha Allah.
Saboda tsabar renin wayo da uwarta da shi da lauyan shi da wani tim ɗin suka cika mota suka je gidan mutumin, har da bidiyon gida.
A'a.
Suka kuma ɗauko ta suka sata a mota suka taho da ita.
A'a. Su ɗauko matan wani.
Ai abin da kake tunani kaman ba zai faru ba ko?
Yana faruwa.
To mu muna ganin shi a foundation. Shi yasa idan ka ga yunwa da bala'i da talauci yayi yawa, kawai kai shiru.
Subhanallah. Haba, kamar garin gaba gaba.
Wallahi kai ni dabbobi ma ko Allah ya in ga kan ba za su yi haka ba, saboda akwai dabbobi masu kishin da in ka dumfari matarsu sai inda ran kwanan su ya kare tukunna. So shi wannan haka akai. Suka kulle yarinyar nan. Bayan ta yi wajen kwana 6 ta saki jiki kaman ba komai, shine fa da ta samu hanya ta ballo ta dawo guri na. Na ce mata ai kin gaya min zaki aure, har na ce ki kawo min miji in gani, ku kawo min test da komai da komai, kin gaya min, kun kawo, ba ta kawo ba.
Masha Allah.
So shi wancan yana buƙatan taimakon mu, sabon miji kenan.
Eh.
Saboda yana son matar shi kuma talaka ne. Shi kuma wannan mai kuɗi ne.
A'a.
To duk abin da baka dan ya sa a ɗauke wancan ma ba matsala ba ne. Kaga na gama da kes, aure ya rabu kuma rigima ya dawo.
Ga wata sabuwa.
Ran da na buga waya na neme shi, sai ya ce mun, Amatullah Foundation, abin da nake so da ke, ki cire hannunki a kes ɗin.
A'a.
Na ce shi kawai kake so? Ya ce shi kawai kake so? Ya ce. Na ce to na cire. Sai na nemi ƙannen baban yarinya. Na ce musu kun ɓoye yarinyar nan. Na ba ku awa 1 ku sako ta ta dawo ta zo gurina. Idan awa 1 ya wuce, duk abin da na muku kuka ja. Ba yi minti 40 ba sai ga ta sun kawo ta. Suka kawo ta, na ce ki koma gidan iyayenki ki zauna. Ba wani ɓoye-ɓoye, kuma kar ki je ko ina, kuma kar ki gudu. Za a ga abin da za a yi. Ai ko kwana ɗaya sai shi sabon miji ya kira ni.
Eh.
Sai ya ce ai ga takardar sammaci an kai mu.
A'a.
Ka ji fa Najeriya kenan fa.
Subhanallah.
A shigo gidana ba izini. A ma gidana bidiyo ba izini. A ɗauko matar da na aura ba izini. Sannan kuma yanzu a biyo ni da sammaci. Ka san me suke ƙaran shi?
A'a. Eh.
Unguwan da ya kai ta she's not safe.
A'a.
A unguwa.
Eh.
Sannan ta saba da gidan kuɗi, tun da ta yi aure a rayuwarta ya kai ta gidan talauci, ba za ta iya rayuwa ba. Bai da ƙarfin ma da zai riƙe ta. Sannan iyayenta ma ba su gamsu da shi ba. Don haka ana neman kotu ta raba wannan auren. Wallahi idan na bar mutumin nan ya je kotu daga gurin, wallahi riƙe shi za su.
Eh.
Sai ya ji jiki, shi da kanshi zai sake ta. Na zauna ne shiru, na ce mai to baro Abujan ka shigo Kaduna. Muka ba shi ofis ɗinmu, ko inda zai sauka babu.
Allah sarki.
Muka ba shi ofis ɗinmu, a nan yake kwana. Muka ga adres ɗin da kotun da waye. Na dai ba hanyoyi a san waye ma alƙalin. Alƙalin muka fara kankana ma wani.
Yauwa.
Cewa shari'ar nan fa za ta zo gurinka. Talaka ne da mai kuɗi. Kuma dole a duba matsala. Na biyu, shi wannan mai kuɗin na tabbatar da ba zai je kotun nan ya shari'a da wannan ba.
Eh. Lauyoyi zai saka.
So lauya ya ɗauka. Ita kuma yarinyar da ta koma gidansu. Kaga komawa gidan ta zama mana, za ta dinga ba mu information me ake ciki.
Yauwa, eh.
Sai ta koma gefe ta waya ta ce mana ga halin da ake ciki. Ga kaza. Har muka san wane lauya ne. Na gaya ma lauyoyinmu.
Suka ce to a dai binciko sunan, aka bincika. Muka samu lauyan da aka bashi. Lauyan shi mai kuɗin. Mu sai muka ɗauki lauyan da ya fi shi. Sai muka ba shi wannan.
Shikenan.
Amma ba mu nuna zai je da lauya ba. Nan kuma an riga an haɗa duk wata harkar daga kotu sai prison.
Kawai.
Kawai ya je kotu ya zauna. Lauyan mu bai nuna gurin shi ya zo ba. Aka jero shari'a. Kotun musulunci aka je. Aka jero ƙara, waye ga mai ƙara, ga kaza ga kaza. Uwarta kuma ita take ƙara. Ba a sa mai kuɗi ke ƙara ba.
Eh.
Tsohon miji.
A nuna kan cewa ai iyayenta ne suke ƙara.
Iyayenta ke ƙara. Ita kuma uwar yi mata alƙawari in aka yi nasara wannan yarinya ta dawo gurin shi zai saya mata gida. Wallahi duk ta haukace. Rashin sa Allah a gaba da rashin ilimi ba ƙaramar musiba ba ce.
Wallahi.
Ta haukace. Aka ce to wanda ake ƙara ya fito domin ya kare kanshi. Yana zaune. Membobinmu da suka je kotun suna zaune kusa da shi. Kawai sai lauya ya miƙe. Tun daga nan zufa ya fara karyo musu.
Sai a abin taushi
Ba shi da kuɗin lauya to. Su sun sani talaka ne wallahi. Allah dai yayi yana da zuciyar nema ya ɗan yi gidan shi. Two bedroom ya sa amarya a ɗaki ɗaya, uwar gida a ɗaki ɗaya, da ga bayi ga kicin. So ya kwashe kuɗin ya yi gini, ya kwashe kuɗi ya aure. Ba shi da kuɗi. Kawai ya miƙe. Har trustee mu sai da ya je kotun a wannan lokaci. Aka nuna amma kaman ba a tare ake. Lauya aka dinga aka dinga, kawai sai aka ɗaga shari'a.
Shikenan.
Wanda yake ƙara kuma lauya ya ce shi wanda ake ƙara fa ba zai dinga zuwa kotu ba. Saboda shi yana da sana'a shi, kullum sai yayi sana'an yake cin abinci.
Yawwa.
Dan haka ana neman kotu ta bar shi ya zauna a Abujan shi. Lauya zai dinga zuwa mai kotu.
Shikenan.
Kaga an samu mafita, balle ma su neme shi su ce bai zo ba. Hatta kuɗin motan da zai zo ya koma fa duk mu muka tura. Lauyan mu na fitowa ilahirinsu. Ogan lauyan da suka ɗauka ne har a ofis a ko'ina, don haka lauyan da suka ɗauka dole ya siddanar da kai. Ilahirinsu su kuma sai suka biyo lauyan mu. Lala suna so su yi magana da shi, ya ce ina sauraron ku. Lala Amatullah Foundation ce ta ɗauke ku, ya ce a ina take ita kuma?
Yawwa. Bai ma san ta ba.
Bai ma san ta ba. Ya nuna bai ma san mu ba. Balantana ma a samu matsala. Yana hawa mota ya kira na, hajiya an ce na wai an tambaye ni wai ina na san ku. Wai ku kuka ɗauki nauyi, mu kuma na ba ina nan ɓatauna a gida ina jira in ji ne dariya. Na ce to yanzu kuka ƙare, ya ce an daga shari'a sai nan da sati 3. Kotun da ba a koma ba kenan.
Shikenan.
Ai shi wancan lauyan nasu sai ya bi namu lauyan.
Kawai.
Ya ce ranka shi daɗe ba zan yi shari'an nan ba. Amma shi kuma wannan ni nake mai aiki. Shi ma ba zan ce mai ba zan yi ba. Dan Allah ka zo ka taimaka a yi sasanci.
Shikenan.
Kawai a zauna lafiya. Ya ce a ai mu kuma muka dage, mu kuma sai an ci gaba da shari'a. So suka ga daga nan gurin aka zauna, lauyan su ya je ya ce musu gaskiya shi ba zai ƙara zuwa kotu ba. Dole kawai a dawo Amatullah Foundation a isa. Mutumin ya kira ni ya fi so 100 ba na ɗauka. Daga ƙarshe sai da ya tafi gurin Sheikh Abdulhadi. Ya ce mai a roƙe ni in yi haƙuri. Ya ce ka ce in fita a kes. To ai na fita, ni ba na kes ɗinku. Ni ba ruwana da ku. In ka so ka maida ta aure, in baka so baka bari, ni ban kes ɗinku kuma na haka yanzu ba zan zo na da kai ba. Ya ce ai shi ina. Sannan malam ya ce a zauna. Ya zo aka zauna. Na jera mai tas. Na ce kuma idan duniya kama Allah ya sani, in lahira kama Allah ya sani.
Sosai.
Addu'an da zan maka ɗaya shine ka je ka rubuta ta, in ma recording za ka yi kai. In Allah ya yarda, in ma kana da rai, in ma ka mutu, sai Allah ya ma iyalinka abin da kama yarinyar.
Alƙawarin Allah ne.
Alƙawarin Allah ne. Na ce wannan wani irin zalunci ne, wannan wani irin shashanci ne. Na ce ni kake tsoro har ka ce in cire hannu, yana so ya dawo da ita ya ci gaba da gasa ta.
Kuma ba wai fa yana so ya dawo da ita ba ne.
Yana da wani abu kaman yana cewa ita ce destiny shi.
Okay. Sannan kuma ba zai riƙe ta da kyau ba, kuma ba zai riƙe ta da kyau.
Yana da wannan belief ɗin. Ai sai da ta matsa ya gane destiny shi ce.
Okay.
Yana da wannan belief ɗin.
Okay.
Ya ɗauki.
Akwai masu irin wannan sosai da sosai.
So ka san menene a bayan shi? Ni na ce wannan yana ka san matsafi. Ka san menene a baya? Na ce mai ba za ka gama da duniya lafiya ba. Na ce har kana ce mai in cire hannu, do you think ina tsoron ka ne? Na ce wallahi wallahi a rubuce take, duk abin da ya same ni a wannan lokacin kai ne.
Shikenan kuwa.
Duk abin da ya same ni kai ne, saboda na tabbatar da baka da imani kuma za ka iya sa a harba yaron nan. To kuma duk abin da ya sami yaron nan kai ne, kuma lauya namu ne. Kuma yanzu aka fara da lauya ɗaya kuka je kotu, kuma sai an ƙara shiga kotun nan, sai ya je da biyar. Na ce saboda kaga shi talaka ne.
Shi ne kake so ka shiga rayuwar shi? Haka ya dinga bin mu. Na ce kuma abin da muke nema yau a kotun lauya ya ce don haka sun je gida sun ɗauko mai mata. So mu ba za mu ci gaba da shari'a ba ya mai girma mai shari'a sai matar ta koma ɗaki.
Yawwa.
Domin aure suke, aure na sunna, kuma akwai shaidu an ɗaura musu aure. Alƙali ya ce ranar ta wuce Abuja.
Yawwa.
Ta koma ɗaki kusan wata 3 tana ɗakin mijinta muna ana abu ɗaya.
Alhamdulillah, lafiya lau.
To a nan ne fa hankalin shi ya tashi. Na zo ne lura rashin imanin shi ya shahara.
Subhanallah.
Sannan shi wancan yaron ya je gurin iyayen shi, mun yi magana da iyayen shi gaba ɗaya ya tsorata da su.
A dole dole tsorata. Ai bai taɓa ganin irin wannan bala'in ba ai.
Bai da kwanciyar hankali, bai da firgici wallahi.
Sosai kuwa.
Bai da natsuwa kai.
Ai ko moto ta parking a ƙofar gidan shi sai ya razana.
Gani yake wannan zai iya mai abu. Sannan an zo a daidai lokacin tsabar rashin tsaron 2 years da ya wuce ɗin nan. To akwai matsala.
Sosai.
Komai zai iya faruwa.
A ce ai a ce a ce ai normal abin nan kidnapping ne kawai, kidnapping ne kawai, nan kuwa ba shi ba ne.
Dole dai in bai da rai ta kaba. Normal abu ne. So muka zauna meeting, advisory committee suka ce a raba auren saboda ita kanta ta yi laifi. Yadda da za ta je auren kashe wutan ba ta gaya mana ba. Shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Don haka a raba. Kawai a wuce gurin.
A raba auren kuma?
A raba. Ai ya zai fi mana kwanciyar hankali.
Okay.
Saboda mun nuna mai bai isa ba. Kuma ya ga bai isan ba. To yanzu tunda ya zo yana bin ma Allah manzo. Sannan ita kanta yarinya. Mutumin duk inda kake tunanin shi ya wuce nan. Wallahi za ta iya idan ta zo Kaduna su je su yi baɗala ta koma Abuja. Saboda ta turo min voice ɗin da yake gaya mata ta dinga ƙirƙiran tafiya na zuwa gida.
A'a. Okay, har ta fara, har hankalinta ya ɗan fara juyawa kan shi.
Ai ta raba biyu ne hankalin.
Okay.
Saboda duka danginta ba wanda yake bayanta. Duka daga maɗaura auren zuwa waye yayyanta.
Eh to.
Wannan trauma ya sa na kasa gane alƙiblanta. Kuma tana son mijin. Ta ce kuma shi wannan talakan ta fi natsuwa da kwanciyar hankali da shi wancan da za ta ci kaji da komai a wahala take. Ɗanta na gidan wannan.
Eh to ka duk wani abu ma za su ƙara juya mata abin.
Wahalar da yaron nan zai yi. Saboda duk yadda na tsaya ma yaron, at the end ba mu san me zai faru ba.
Zai zama makami a wurin shi.
Kawai na kira yaron. Na ce mai, ka san me, wallahi sai da jini na ya hau saboda shi wannan yi waya ya dame ni. In zai yi waya 10 Allah sa in ɗauki guda ɗaya. Amma ringing ɗin da ganin sunan shi ma ni kaɗai ya ishe ni da fitina. Shi wancan yaron yayi voice, yayi kaza, saboda shi wancan yaron bai da ilimin da wannan yake da shi. Wannan ya riƙe babban mukami a Kaduna ma. Na kira wancan na ce mai ina so ka min alfarma. Ya ce umma me kike so in miki? Ina so ka saki Fatima. Idan ka ji ihu da ya saka ya firgici.
Subhanallah.
Wallahi ina son ta. Na ce na sani. Ka je ka nemo duk yarinyar da kake so. Ni zan sa mai sharaɗi duk abin da ka kashe kai ko taɗi da kai a waya da kati ka rubuto min. Haka ko aka yi. Wancan ya buga ƙafa shi Allah ya kashe shi. Kuɗin nan da na faɗa shi wancan me yake da shi? Daga sadaki sai ɗan zannuwa biyu da ya mata.
A'a.
Ya ce wallahi ka sauke mata mai kuɗin shi. Saboda kuɗin ya isa ya jali kuma ya aure. Na ce ka je ka auri wadda za ka samu natsuwa.
Okay.
Kaga wannan mutumin wallahi ba su baka ba.
Sosai.
Na ce wallahi duk rashin imanin shi na gama karanta shi zai iya sabauta ka fa. Ba a sace ka ba, ba a haife ka ba, a kashe ka ba, ba a yi komai ba.
Hanyar lafiya bita da shekara.
Wallahi ƙwaƙwalwa ka gaba ɗaya kaga an ganka ka bi hanya daban.
Sosai.
Kuɗin da za ka yi magani ma dole ka saki Fatima. Ka yi kawai. Dole ya sake ta sai ya ce min to shikenan. Kuma duk abin da kike so tunda haka ne shi zan yi. Wallahi ban yi bacci ba. Kwana na yi. Saboda kawai na ga na shiga rayuwar shi. Na da ban mai adalci ba ni a ganina.
Amma kuma ana duba gaba ne ai.
Amma kuma maslahan da har yanzu ba mu da sukuni shi ma bai da shi. Da mun ta tunani at the end mu da muna mai magani.
Amma can dai ta zauna, ya zauna da ita lafiya lau ko ba wani matsala?
Kaga soyayya ma wai?
Ok, to alhamdulillah, can ya gane kuren shi. Ai can eh.
A'a yanzu wai da ta dawo? Ha ba ai Allah ba azzalimi ba ne. Ai daga shi har ita ban ba su ba. Na gaya musu na dinga muku addu'a kenan. Wallahi rayuwarku ba za ta inganta ba. Wallahi ba za ta inganta ba saboda ba ku gina ta akan daidai ba. Na ce ke uban waye kai ki je ki ce za ki auren kashe wuta. Har ki anshi dukiyar shi kuma bayan kin fito ashe ni bata gaya min ba akwai yaudara a ciki shine yana aika mata da abu. Su kayan daɗi da abubuwa a zawarcin.
Ke.
Shi yasa da ta ga kaman zai dawo kar su dinga baɗala saki uku ce quickly ta yi aure sai ya je ya ce mata auren kashe wuta kuma ta ce ta yadda. Haka zo na gaya maka. Kaga da gaya mai cewa ya turo kuɗi? Da rufe bakina da komai Allah ban kai 30 minutes ba. Ya saka kuɗi.
Ni kuma wancan na ce sako mun takarda a mota. Umma rubuta, na ce wallahi ba zan rubuta ba.
Ya rubuta da hannun shi da signing.
Rubuta da hannunka ka sake ta saki ɗaya, kai signing kuma ka sa a jiki dalilin matsa maka da aka yi na tsohon mijinka.
Da aka yi.
Amatullah Foundation kuma tana neman maslaha. Ya sako mu takarda a Abuja, aka kawo min ita da yamma, kuɗin wannan kuma ya kwana a hannuna.
Eh.
Na karanta takarda na ga lallai yayi saki. Na ce ma wancan aiko a anshi takarda. Ga shi nan zan aiko, na ce zo da kanka. Ya zo da kanshi, na mai wannan karatun. Na ce kuma yau ita ce rana ta ƙarshe tsakanina da kai har abada. Kuma ko a kiyama bana fata in ganka. Kuma abin da ka yi sai an yi maka. Da izinin Allah, ‘ya'yanka ba ga matan nan ba kuma a gida baka barin su fita kana kulle su. Na ce wallahi ka shirya, ko kana da rai ko baka da rai sai ya biyo baya.
Shi yana tsare nashi.
Allah ya baka sa'a.
Sosai.
Na bashi takarda, wancan kuma na tura mai kuɗin shi. Yana nan yanzu tsoro da matan shi guda biyu, yayi aure.
Oh, ya ƙaro samu ɗin.
Cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Masha Allah, gashi ya samu jari.
Na ce ya yi blocking ɗinta ta ko'ina. Ta dawo gida kamar za ta yi hauka saboda son wancan.
Kada ma kuma.
Saboda shi wannan ɗin ta ce min wata rana sai ya shekara ɗaya, shekara ɗaya da wata 2 sun taɓa yi bai take ta ba. Wancan kudiran girkinta suna tare. Ko ta nan mace ta samu canjin rayuwa.
Sosai. Duk abin da Mustapha yake, Mustapha yake ta bayani kenan a nan gurin.
Ɗaya daga cikin hikiman aure kenan. Ka gani? To wannan kaɗai ya isa. Za ki ci, za ki sha, amma ga abin da Allah ya ɗora miki a matsayin ya mace ba kya samu.
Babu.
Haka ta zo ta dawo. Ta zo nan gurin mu ta kuka. Ba wani field officer da yake kallon ta.
Ah, ita ta ɗauko kanta.
Babu wanda da ta shigo office ma akwai field officers ɗin da ya shigo. Wallahi ta nan take an ya ce mata tashi ki fita. Fitan mana, kar ki ƙara tako mana office. Te kuka ummi, na ce ki je duk abin da zaki ni yanzu tsakanina da ke ki ce min ina kwana ina gajiya zan amsa. Amma in dai matsala ta ki ce ta dalilin ta yasa ɓangaren unguwansu har yanzu in suka kawo case office ba ma ansa. Na ce kin ja ma 'yan unguwanku saboda case wajen biyar dama muka yi a unguwan, duk fitinannu ne, duk kaman an tara 'yan iska a unguwar.
So duk ya shafe su. Ya shafe su. Okay.
Ba ma ansan shi saboda wahalar da muke sha. To at the end kam sai aka je aka ce ma'aikata ta koma gidan shi.
Gidan wa?
Gidan mai kuɗin.
Okay.
Kaga alƙawarin da ya ma uwarta na gida bai saya ba.
A'a, ya tashi.
Ko siminti bai canza musu ba. A yanzu magana da nake maka.
Shigo shigo ba zurfi.
Oh, ita yi mata alƙawari na banza da ta shiga bata wannan ba, amma kuma idanta ya buɗe fiye da da ba ta iya gaya mai magana.
Yanzu za ta iya.
Addu'a ta tafi.
Okay, gaskiyan wani mutum kenan da ya ce da ya suka rabu da wata mata. Irin yadda ya ga irin ta ya buɗe ya ce, ah, ya maki da matan da ko hannu aka sata a baki ba ta iya cizawa ba.
Ai shine problem ɗin da namiji in ya saki.
Amma yanzu
In kana matar ka masifa tana haƙuri, ka juri, ka kiyaye ran da za ta rama. Kar ka kalle ka a boss. Wallahi mata ranar da suka tashi ramawa sai sun sa ka kabi titi ana kamo ka. Saboda fitinan mu ai abokin halittan kenan ai. Ai abokin halittan kenan. Haukan da za ta maka da ganin wance ce fa, kuma wata za ta ce in ka isa taɓa ni wallahi sai in nakasa ka, sai in yi kaza. Akwai kisin da aka kawo duka yake mata. Wata rana na ce mai wallahi idan ka ci gaba da dukan yarinyar nan idan ta kware zaka sha mamaki. Ranan da ya kira ni 11:30 na dare ya yanka mata mari, ta yanka mai. Ta kuma riƙe kwalba kuma ta kulle ɗaki ta cire makulli ta ce su buga.
Ka gani. A'a, a'a. Ba wai shi ne kulle ɗaki ya cire makulli ba, ita ne ta kulle ɗaki ta cire makulli.
Ita ta rufe, ya kuma mare ta, ta mare shi, ta kuma fasa kwalba ta haukace.
A'a. Ta zama abin tsoro.
Gigin haukan fasa kwalban nan ta kuma rantse za ta yi ajalin shi. Ya kira ni a wannan daren.
Lokacin shi yake neman taimako kuma.
Sai na ce mai idan Allah ya taimake ka ka kai safe za mu shiga ciki.
Eh.
Idan baka kai safe ba Allah ya ji kanka kawai na kashe waya.
Sani.
Wata idan kana wannan aikin ku kawai kai ma zama kake kamar wani ɗan tasha. In wanda ya zo maka da mutunci a yi, wanda ya zo maka da tsiya sai ka ɓallafa hanyar nan.
Ta wani lokaci ne wasu sai ka sauka daidai level ɗin su ai.
In baka sauka a level ɗinsu ba za su haukata ka.
Kamar za ka yi hulɗa da yara ne dole sai ka koma yaro ka abin nan.
Haka ya koma bai ƙara magana ba. Suka kwana da kwalba da wuƙa da fitina, ta buɗe ɗaki ba ta buɗe shi ba. Da safe asuba ni na ce mata ya bata waya. Ta ƙi ansa, ya ce sa sifika, na ce ni nike magana. Tana ansa ta fashe da kuka.
Allah sarki.
Ta ce Allah ya tsakanina da mutumin nan, ni na gaji, 'ya'ya huɗu. Har yanzu suna nan ko saki ba a yi ba.
Sun koma tsit.
Yawwa, yawwa, gaba da gabanta.
Gaba da gabanta.
Me kuma a ce a ya rubuta ne ya auro wata masifaffiyar, a ita ne ta juye ta cikin.
Kuma ta koma makarantar da baya son ta koma. Yana nan mahaifin shi da na ga abin na ce to sai iyaye sun shiga.
Allah sarki.
Ban nan ban iyayenka ba ni naki. Aka zo ofis shari'a. Shi yasa a duniya yanzu a ofis zaka ga na tsani ma ni a kawo min kes saboda ni cinye min ayyuka na suke. Mahaifin shi da ya zo buɗe bakin mahaifin shi da ya gama ji ya ce idan dai ni na haife ka, auren sunna na yi da mahaifiyarka. Duk ran da ka rabu da wannan yarinya, Allah ya isa tsakanina da kai. Me ta maka haka? Dama rayuwarka kenan. Mahaifin ya ta sa min albarka. To suna nan. Sai su ɗan yi minor ɗinsu wanda kowa a gidan shi ana iya yi.
Eh.
Su dawo su ci gaba da harkokinsu. ‘Ya'ya suna karatu, ta kuma koma makaranta.
Masha Allah.
Tana kuma sana'anta, amma wallahi tallahi da ta ce idan ya shigo cikin gida da ya gyaran murya hankalinta ya tashi. To duk ran da kake dukan mace idan ta kubce, na ga mace da ta ɗauki hayan wanda za su ma mijinta duka in ya fita sallan asuba.
Subhanallah.
Na ga wanda aka kawo min kes, ‘ya'yanta tun suna haƙuri suka ma uban duka. Yana dukan uwarsu suna haƙuri. Dama na gaya mai za a zo gurin.
To amma mata da Allah ku ci gaba da haƙuri duk da haka. Kada ku ce za ku ɗauki abin da
Mata, duk mijin da ya cika dukanki, ‘ya'yanki suka gane yana duka, idan gobe ‘ya'yan za su dake su kake hana. Su mai duka wallahi, saboda wannan shine zaka ga yaro yayi kuɗi ya ki taimakon uban shi. Ai rayuwar yanzu gaba ɗaya kawai in Allah ya kawo maka ɗauki shi kenan, ɗaukin kenan na ‘ya'ya da Allah ya baka.
To.
To, wallahi wannan shine na gaya maka. To a haka yanzu ta zo ta koma, ka san da ta tashi? Can yar mijin ta tsince ta a social media da skirt haka. Tana faɗa auren shi.
Eh.
Amma ashe ta zama gang a social media, tana da fans ɗinta.
Ha'a.
In ka ga yadda ake binta a Facebook, tana kuma gidan auren shi.
Kuma.
Ya tafi nashi yawon, ta abincinta mai kyau, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ba magana lullubi ba abu, har da skirt haka.
Ha'a.
Da sunanta lafiyayye, tana da followers.
Shi nan bai sani ba kuma.
Bai sani ba. Ba sun koma zaman auren ba. A nan aka yi sakin. Ya zo ya haukace ya ta bala'i gidan shi, za ka shiga CCTV na nan. Amma ga ka saki CCTV a nan, ga shi can duniya tana kallon ita take operating TV naka.
Duniya. Subhanallah.
So irin wa'innan challenges ɗin akwai su.
Subhanallah.
Akwai irin wa'innan cases wanda idan muka buɗa su ko sai ka ji wa'innan me yake faruwa? Me yake damun mutane?
Ai ina ganin za mu sake gayyato ki gaskiya, tunda wannan aƙalla kin ga yanzu a yau kin ga muna kashi na uku kenan firan nan da ake.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
To in Allah da za mu sake gayyato ki, in Allah da za mu abin nan ki sake farkar mu so da ka so aƙalla wannan mutane da yawa sun ilmantu, sun amfani, kuma sun ji abubuwan da yake faruwa. Aiki ne ba mai sauƙi ba gaskiya.
Ba ƙarami ba.
Gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne.
Musamman case na interventions. So da wannan ne nake jinjina da Bawa and Associates. Ƙungiyar lauyoyin da suke kula da mu kenan, ba neran mu. Amma dare rana suna nan kan waye aka zalunta. Idan na gado ne haka zaka gani duniya kamar ba za a mutu ba. Dan uwa ya rasu, ‘yan uwa su haye kan dukiya. Akwai wanda shi ya auro ta, ta yi ‘ya'ya takwas, shi ya kawo ta garin nan daga ƙauye, har ya sa ta karatun addini, to bata iya komai na boko ba.
Ba shi yana da 'ya'ya kuma.
Ko signature sai da mijin ya rasu aka koya mata.
Subhanallah.
Saboda kuɗin shi da zai fito. Da ita da ɗan uwan mijin suke zuwa. To shi ne mai ilimi, ita ba ilimi. Sai ya koya mata yin S.
Da yake ya saka sunanta ne a next of kin.
Eh, ita next of kin ɗin. Sai ya koya mata yin da ita da babbar ƴarta ya sa su next of kin, sai ya koya mata yin S. Ya koya mata yin wannan S ɗin. Ana nan Allah ya tausaya musu. Ba a fi wata, bai fi shida ba, bai fi rabin shekara ba. Sai kuɗi ya fito. To amma ana yawan kiransu banki su je su yi cike-cike, su signing.
Eh.
Da can duk gurin dai duk hanyar da ake bi dai da abinka zai fita ya wannan. A'a, rana ɗaya sai ya ce mata ta same shi yanzu yanzu a banki.
Eh.
Sai ya ce mata, sai ta ce mai to. Sai ta same shi a banki. Sai ya ce mata an ce ne ta ƙara yin wani signing. Ka san ashe kuɗin ne ya fito?
Eh.
Ya ce an ce ta ƙara wani signing.
A'a, amma bai nuna mata kuɗi ne ba ne ya fito.
Bai nuna mata ba.
A'a.
Suna nan marayunta yanzu a marayun mu suke. Sai ta yi signing.
Da yake bata san me ke a rubuce ba.
Ta ce to shi kenan. Check ba ruwanta. Baiwa Allah. Wanda inda da ita muka zo nan sai ka sha dariya.
Ta ce dankan dankan. Shi yasa a yanzu ta burge ni. Cikin yaranta yanzu guda uku, biyu sun gama poly. Sauran duk gasu nan. Za ta je ta goge-goge a inda take zuwa, amma yaran su yi karatu. Ta ce kar ku zama irina, ba ku san naku irin wanda za ku aura ba.
Masha Allah. Dama in aka maka kuskure to ya kamata ka gyara a bayanka.
Ta je ta yi wannan signing ta komai, sai ta ce mai to za mu tafi ne? Sai ce eh, ke ki gaba. Ni akwai wani form da za a bani, shi zan yi haɗa in yi attaching da sauransu. Sai ya je ya ba su.
A'a.
Da ya je ya ba su account number da za a sakin ma kuɗin.
Eh.
Account number shi ne.
Subhanallah.
In za a ba da kuɗin cash, shi za a ba. Sai aka kai ma manaja. Ka san abin da ya shafi kuɗi na su gratuity haka da sauransu, sai an manaja komai za su yi cika na ƙarshe.
Eh. Sai ya ce eh.
Wallahi idan baka da haƙƙi a rayuwarka da iyali, baka zalunci kowa ba, to wallahi Allah sai ya shiga cikin lamarinka.
Sai kaga Allah ya shiga lamarin.
Kaga baya nan, ita kuma ba ilimi, amma Allah ya kawo musu ɗauki. Ba gurinmu balle a ce lauyoyi.
Eh.
An kai ma manaja, sai ya duba ya kome ya ta munna manaja. Tunda shi wannan ba shi zai kai ma manaja ba, kaga yana jira ne a ba da dama order a saki kuɗi.
Eh. Eh.
Sai shi kuma nambanta da yake kai, manaja ya san da komai, sai ya ɗaga ya kira ta.
Eh.
Sai ya ce malama, alhamdulillah na ji daɗi wannan kuɗi da ya fito saboda yadda na ji rasuwan abin mijinki da sauransu. Amma ina mai baki shawara, tun da gidan haya kuke, kin nemi muhalli wanda yanzu kuɗin nan kawai ku je ku miƙa musu ku saya ne. Sai ta ce wani kuɗi?
Allah sarki.
Wa ke magana? Ya ce a manajan bankin da kika baro ne. Sai ta ce wani kuɗi? Sai ya ce ba kina cikin banki ba?
A'a. Saboda ga sani ne ya gani ai.
Sai ta ce a bana cikin banki, na yi signing ne na tafi. Sai ya ce ai kuɗin ku ya fito. Ta ce ai ban san ya fito ba. Ita kuma nata ɗaukin kenan da Allah ya kawo mata.
Allah ya kawo mata.
Ya ce kina ina ne? Ta ce ta kai Dutsen Ma Street ɗin nan. Ya ce ki dawo. Ta koma. Ya ce in kin zo ki ce ma yana jira.
Shi wancan yana can cikin bankin hall yana jiran kuɗi.
Sai ya ce ki ce ma security an ce a kawo ki gurin manaja. Security ya kalle ta, ta ce ka ga namban da aka kira ni. Sai security ya ce a tsaya, sai shi yamma manaja waya sa a shigo, wata ta ce a kawo ta. Ya ce eh a kawo ta. Aka kai ta, ya ce zauna. Sai aka kira shi ɗan uwan mijin.
Eh.
Kaga tun da ya ganta zufa ya fara karyo mai.
Gaban shi ya
Manaja ya mai da abin da ta ce mai.
Mm.
‘Yar kaza kaza kaza, ya dinga ɗura mata manyan zagi.
A'a.
Ni na ce miki kuɗi bai fito ba, ba ke kika ce kina sauri ba za ki tsaya ba.
Ka ji kuma?
Ya juya zance. Manaja nan take ba da umarni.
To tana saurin me ya dawo da ita to in tana sauri.
Manaja nan take ba da umarni ya ce a kulle account ɗin.
Shi kenan a prison ɗin shi.
A freezing account ɗin. Ya ce security su fita da shi. Kamar zai kashe ta a hanya saboda zagi.
Ai da an haɗa ta da wannan jami'an tsaro.
Dole ta je ta kibi ai ba abin da ya mata, gata muna tare da ita.
Kada ya je cutar da ita.
Ya dai zage ta ba iyaka, shi dai security sun gargada mai gargaɗi sun sako ta, ita kuma ta ce wallahi saboda jiri haka ta sami keke ta shiga ta bar shi.
To masha Allah.
Tana dawowa gida sai Zaria gurin danginta.
Yauwa.
Ta je ta gaya musu abin da ake ciki. Washe gari maza a ciki suka yo gayya aka taho banki a zo a ji me ke faruwa.
Shi kenan.
To mahaifiyar mai gidan ne kawai take da raye, kaga ita ce kawai mai gado. Gado nata ne da na 'ya'yanta.
Eh.
To shine fa 'yan uwanta aka bazama aka nemi gida. Aka sami gida mai ciki uku.
Eh.
Sannan fa manaja ya saki kuɗi.
Masha Allah.
Aka saki kuɗi aka ba mahaifiya aka ba da. Tun daga nan ba abin da suke mata dangin mijin.
Sun cire hannunsu komai da komai.
Eh, ba ruwansu.
Dan da dama suna wani abu na fim allura cikin ruwa.
Yaranta suna gurinmu. Haka ake ta. Eh, har yanzu yaranta suna tare da mu, ga ta sana tana cikin gidanta. Tana dai wahalanta, tana harkokinta. To duk irin wa'innan abubuwan idan ka gani sai ka ji tsoro. Ni wallahi da ta zo ta zube min. Tana ban labari amma na kasa fahimtar me take nufi. Na ce ba ni namban da aka kira ki, na bi namban. Na ce da Allah mu ƙungiya ne kaza kaza, sannan manaja ya mana bayani. Ta fa gama, an fa gama a can ko na kalle ta na fara kuka.
Eh.
Saboda ganin kawai da yanzu ya riga ya anshi kuɗin nan da ya za ta yi.
Shi kenan ya gama kuma zanen magana Indiya suka shiga duk wanda ya shige gabanka ya gama da kai kawai.
Ko prison ka je aka kai shi ya cinye kuɗi, me ina ya ga kuɗin mayarwa?
Sosai.
Ya bar ta da iyalinta cikin wahala kenan a prison ɗin wani zai je ya fitar da shi.
Sosai kuwa.
So irin wa'innan interventions ɗin mun yi su ba mu san iyakacin su ba.
Subhanallah.
Yara ka ga an musu ciki. Ga su nan. Yanzu haka ina da jika a foundation kuma sunana. Haka shi ma daga ƙarshe sai dole mu bari ana haihuwa.
Su wa'incan mu matsa musu, kotu ta sa hannu a musu aure. Saboda ko gwara su aure su su sake su a ce zawarawa ne akan a ce 'yan mata ne da 'ya'ya. To duk irin wa'innan gaskiya marasa ƙarfi suna ganin musiba.
Kai, kai, kai.
Wallahi suna ganin musiba sosai da dama in aka take su ba su da yanda za su yi. So mun yi ni iya cases, wallahi ban san iya wanda aka yi a rayuwa ba. So kuma haka za ka gani.
Kai.
To amma alhamdulillah, saboda daga fara mu zuwa yanzu ni babban nasara ta shine ban taɓa zuwa kotu
A ce ba ku samu nasara ba.
ba mu samu nasara ba. Ba mu taɓa zuwa police station ba mu samu nasara ba.
Masha Allah.
Haka in gurin hakiman ne. To wannan abun yana min daɗi a rayuwata.
To kai duk wanda ya tsaya wa gaskiya, Allah zai tsaya mishi.
Yana min daɗi sosai a rayuwata. So wannan shine field ɗin da ya shafi interventions. Wancan field ɗinmu na rashin lafiya, shi wannan ma ai ba mu iya gaya maka iyakacin su, sai dai kawai a yi ta mana addu'a. So haka kuma abin da ya shafi education. 'Ya'yanmu akwai wanda suke private, akwai wanda suke government school. Wanda suke government school sun fi yawa. Amma islamiyyar su da haddarsu in ta kai nawa za mu biya.
Kuna.
Littafin su na rubutu a government school, uniform shi ma za mu yi. Wanda suke private suna da sponsors.
Okay.
Mutum zai zo gurin mu ya ce ina son ɗaukar nauyin yaro ɗaya, biyu, uku.
Okay.
Yanzu kamar ƙungiyar sojoji musulmai ta Najeriya suna da yara 12 a tare da mu. Kuma za su biya musu school fees ɗinsu da sauransu, musu littattafai. Individuals abu ga su nan dai. Aka ga suna da yara yanzu first time ɗin nan in ya zo budget ɗin ya fi 4 million.
Masha Allah.
A rashin kuɗin nan yanzu haka dai muke ta fama. So za ka ga mutum ko da ya yi jinkiri zai zo dai ya ba da.
Masha Allah.
So in muka je saboda ayyuka ba ma baka da kuɗin term ɗaya, sai mu biya na shekara. Yanzu mu da wani kuɗin makaranta sai ya zama sai kuma September.
Okay.
Na shekara muke biya. Inda yaron mu yake hadda da islamiyya yanzu so far Allah ya tausaya mana, akwai wanda suka haɗa, akwai kuma kusan guda biyar wanda a ƙarƙashin mu suke za su haɗa Alkur'ani.
Masha Allah.
In mutum zai haɗa Alkur'ani, so za mu tsaida shi a boko. Shi ne ranar da na ce maka suna da yawa abin da yake sa ni farin ciki. So duk a foundation babu ranar da take sa ni farin ciki da jin daɗi irin ranar walima.
Masha Allah.
Ita ce da babbar sallah.
Gaskiya.
Babbar sallan nan lura da ba kowa ke cin nama ba, mai uban ma bai ci layyan ba balle wani. To sai an gama sallah da 'yan kwanaki mu kuma sai mu haɗa tamu walima. To duk inda marayan mu yake ya zo ya dawo, duk inda yake sai ya zo wannan gurin.
Masha Allah. Masha Allah.
Sai mu haɗu da mu da su. Za ka ga members masu shanu, masu kaji, masu rago, duk abin da Allah ya sani wallahi za su kawo mana.
Ana ta kawa.
Wannan sallar da ta wuce muka yi ta fargaba. Saboda garin ba kuɗi.
Eh, garin a bushe yake.
Ba ni a lokacin ma ina asibiti amma aiki a ƙafa.
In ji wancan mutanen suka ce wai abun nan gari ya yi rumfa.
Yayi, eh, wallahi.
In ji mutanen can.
To ina asibiti amma mun aiki a ƙafa, amma ina tunanin yaran nan wallahi kawai sai ga kira aka ce ga saniya.
Masha Allah.
Hakan bayan Allah nan suka ji suka ɗauka suka yi duk abin da za su yi.
Allah sarki.
So za mu musu aina masu ci su yi munna, drinks, abinci, caterers za su zo su yi, su za su yi serving ma. Saboda duk abin da wani yaron ya daɗe bai ga kalan shi ba sai mu yi.
Ya san.
Sai ka zo kai a ci a ƙoshi. To su ma yaran suna son wannan rana don ba sa cin abincin dare a gida.
Okay.
Za mu wuni da su. To da muka ga irin kuɗin da muke kashewa da abubuwa sai muka sa shi kawai ya zama ranar musabaka ce.
Okay.
Izu 2, izu 5, izu 10. To duk wanda ya na ɗaya a 10 shine gwarzon shekara.
Masha Allah.
To shi za mu ɗauke shi a inda yake hadda an ba mu yadda da gurin ba. Sai mu biya mu irin haddan nan ta 100,000, 150,000 a shekara.
Okay.
To sai mu tsaida shi a boko.
Eh.
Sai ya je ya yi wata shekara ya dawo.
Okay.
Sai ya ci gaba da bokon shi.
Masha Allah.
To kowa yana so ya ga shi ne gwarzo.
Masha Allah. Gaskiya.
Wasu makarantun kuma manyan makarantu kamar su Mofanaj International School, Olive International School, Nabila Academy, duka Allah ya saka musu da alkhairi, ina da marayu a cikinsu kuma bana biyan ko naira.
Alhamdulillah.
Kyauta, full scholarship suke ba da suka bani. So turu wannan zaka ga sun ce wanda ya na ɗaya a izu 2 a ba mu shi, mun ɗau nauyi har ƙarshe.
Allah sarki.
Wanda ya na ɗaya a kaza mun ɗau nauyi har ƙarshen karatun shi har sakandare.
Masha Allah.
To zaka ga yaran suna ta gogoriyo, za a zo a buga musabaka. Manyan 'yan Kur'ani za su zo su yi ta ja musu.
Masha Allah.
Za su zo, za ka ga gidan NTA Abuja nan, su gidan TV nan, 'yan jaridu sosai za su zo.
Masha Allah.
In suka zo sai ka gani in aka yi musabaƙan nan aka gama su ta munna yaran nan. So za a ba a nan za mu cire obedience yaro.
Masha Allah.
Akwai wani abu da muke shi ne Waye ya fi na ɗaya? To shi yasa aka exam ɗin boko zaka ga ana ta zuwa da gudu a kawo result. Na ɗaya na yi, na biyu na yi, na uku. To sai mu ba su kyauta a rana.
Allah sarki.
So akwai da yaran har yanzu dai a third term ɗin nan mun canza shi daga government school ya gama primary shi, sai muka kai shi private. To ya je ya haɗu da guraye, first time yayi na ɗaya, second time yayi na ɗaya, a nan third term ɗin sai wani ya bige shi, sai yayi na biyu.
Allah sarki.
To amma duk da haka shi aka ba da best saboda ba a taɓa bige shi ba.
Allah sarki.
Kullum na ɗayan shi yake kawo.
Ano yana da
To wanda yake na ɗaya kuma in ya je na biyu, na uku, idan ya zo yanda ka san ya zunubi, jikin shi a sanyaye zai zo min, "Ummi, wallahi ban san yadda aka yi ba."
Ƙoƙarin shi.
Sai in ce, "To ai ka ma fa na ɗayan ƙoƙari tunda ka buga."
To Bacin ga na 10, ga na 20, ga na 30.
To haka zaka ga, to wannan gogoriyan a ranar ne muke ba su kyaututtuka. Za mu ta ba su kyauta. Za su yi ta munna, za su yi ta farin ciki, to sai mu waliman mu magama. So shine kafin Ramadan mai outreach. Ramadan kuma throughout ciyarwa ne. Dama za a yi abincin gida, za su zo su dinga ɗaukan a ranar sama da gida 50 za su zo ɗaukan kunu da abin da Allah ya sari. Sannan akwai street feeding da muke shi ma saboda wanda bai da abin shan ruwa. So sannan kuma idan an wannan, su kuma yaran za a kukulla musu wanda za a raba musu sutura da abin da Allah ya sari. To a haka ake yi fama. So in sallah ta zo, Allah in ya yassara sutura ko masu kawo tsoho ko sabo, duk dai za a ba su.
Masha Allah.
So idan babban sallar ta zo ita kuma, shi ma za a yi rabon abinci.
Masha Allah.
Sannan za a kuma yi wannan walima. So a irin kaman wannan babban sallar da ta wuce, saboda halin da ake ciki a gari ba mun ɗauka ba za mu yi ba. So amma taimakon Allah da rahamar shi da kasancewan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tare da mu. So a gaskiya yanzu malam zan iya cewa shine kusan alfaharin foundation.
Yan dama zan ce ya kamata ki kira kamar sunayen mutum biyu uku haka wanda yake zaki jinjina musu, zaki musu godiya.
Ai ya zama dole ne, dole ne mu jinjina ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, dole mu jinjina ma Sheikh Muhammad bin Usman, kamar yadda muka jinjina ma CMD na Waraduku, kamar yadda muka jinjina ma Sheikh kuma Janar Abdulsabur Fash, saboda dare rana wallahi ba sa gajiya.
Masha Allah.
Malam ya yi mana abin da ba mu taɓa tunani ba a rayuwarmu. Domin a maganan da nake maka yanzu, akwai Al-Istiqama University a Sumaila, private university ne, 1 point something. Marainiya tana gurin, tana karanta public health.
An ba ta scholarship.
An ba ta scholarship. Ina da marainiya a Khadija University Jigawa, private university ne.
Masha Allah.
Ranar Monday marayuna ta dalilin Sheikh Daurawa suka isa Azare, Federal Health Science University Azare. Kai ka san a samun admission a makarantar nan ma wani abu ne.
Amma kuma sai gashi.
Har da MBBS ina da shi yanzu.
Masha Allah.
Ina da nursing, akwai radiography, akwai optometry, akwai MBBS, akwai dentistry.
Masha Allah.
Duka sun isa ranar Monday nan.
Da sarki.
Tawagan Daura su kuma suka isa wurin ran Talata. Yanzu suna can 100 level. So wannan shine babban achievement ina a education, saboda ni na gaya ma yaran in Ramadan zai zo ƙarshe ban ba ku abinci ba, ni ba shi ba ne matsalata.
Masha Allah. Su je samu
Education shine kawai damuwata.
Saboda
Kuma gashi muna da makaranta Alkur'anin da na hadisan, har a gurin waliman namu muna yin abu na tambayoyi na hadisi. Faɗuwa ɗayan kai an cire ka, har sai an kai shi ma ga gwarzuwa.
To wannan abu ma wasu ai ko a gidajen iyayensu ai da yawa ba sa samu.
Ai shi yasa kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, duk ran da take kyautata maka kana son wannan ran.
Sosai.
So shi yasa nake da sai a kanta. Kaga kun Amina boarding school ne. Ina da yara guda biyar a gurin marayu. Tsakanina da su da principal ne. In suna da matsala, principal. Duk inda suka bi yaran nan an san yan Amatullah Foundation ne. Haka ina da yaro a Ikara, Allah Gaba Academy, shi ma boarding school ne. Ban taba ganin yaro a primary 2 ya tafi boarding ba sai akan Sadiq. Yanzu Sadiq JS1 ya je wannan term din.
Daga Primary two.
Daga primary 2 din shi haka muka ci gaba da ɗan ƙaramin shi ko maman shi ta ba mu shi ya tafi. Yanzu ga shi a set ɗinsa aka fara JS, don makarantar primary ne, makarantar Izala ne, ƙarƙashin su Sheikh Balalo suke kula da shi. Haka yana can yanzu Sadiq. So duk irin wa'innan babban achievement ina ne. Sofa marayu da wanda ba uwa ba uba da wanda suke da uwa, mumma guda bakwai gidaje. So wannan kadai Ya ishe mu sa farin ciki bayan renovations. Kuma wallahi ba kakka ce wai muna da kuɗi a ƙasa ko sponsors, wani a ce ko gwamnati ko kaza. Wallahi individuals. Saboda in dai zaka shiga platform ɗinmu, ba ma buƙatan kuɗinka. Mu in muka zo gurinka muna son ka mai partnership da kai. Kar ka ba mu kuɗi a zuwan mu. Ka shiga platform ɗin, kai zaman ka, ka dinga ganin ayyukanmu. Kai da kanka zaka ba da kuɗin. Saboda abin da za mu dinga sakawa ko kuma ka ɗauki nauyin wani abu. So a haka muka tara members gaskiya.
Masha Allah.
So a haka kuma abin alfaharinmu, a last week, ran yaushe ne ma muka je wurin shi? Alhamis da ta wuce. Mun yi babban kamu a garin Kaduna, wanda kamun da su kansu a fada an ce an daɗe ba a ga haka ba. Mai martaba Sarkin Zazzau ya zama Grand Patron ɗin foundation.
Oh, masha Allah.
So shi ma za mu tura muku da hotunanmu da komai, kuma shi ne ya aminta da mu matuƙar aminta, musamman a tafiyar da ya ga wakilai daga alƙalai, wakilai daga Barau Dikko, team guda muka haɗa mai muka tafi.
Masha Allah.
Ya matuƙar jin daɗi, ya kuma jinjina akan Amira kin sha wuya. Haɗa personalities ɗin nan ba ƙaramin abu ba ne. Last week Sheikh Muhammad bin Usman ya zo har gidana. Kullum malam jinjina mana yake. Kullum. Kuma abin da yake faɗa mana kullum shine mu yi ƙoƙari. Kar mu sare. Kuma idan Ramadan ɗin ya zo, daga Malam Aminu Daurawa zuwa Muhammad bin Usman, haka za ka gani sun aiko mana da abinci.
In ka san duk abin da mutum yake dan Allah, to ya rinka ganin ci gaban shi.
Saboda kawai kai a ƙasa. Haka lecturori na su Professor Ladan, Professor Labdo, suna nan, Professor Abdullahi, Professor Yahaya Mujahid, wallahi duk ba su bar ni na yi ƙasa ba. Kullum, saboda su gani suke wannan ayyukan da nike ya ɗauke min damuwa. So su suna son wannan duk tsawon shekarun. Kuma Allah bai sa irin, Allah ya sa min albarka a cikin tafiya. Ina ƙoƙarin kula da 'ya'yan wasu, Allah yana ta kula da nawa. So alhamdulillah, ni ma ga nawa yaran a university, kuma cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Masha Allah.
So wannan abun kusan achievement, an yi achieving abubuwa da yawa.
Masha Allah.
Babban shi shine ka samu wani farin ciki wanda ba zai taɓa mantawa ba a rayuwar shi.
Sosai. Gaskiya.
So wannan shine achievement. Shi mara lafiya yana maka addu'a, dangin shi na maka. Mai kansan yanzu da muke da ita da muke na mai nono, ta ce mu ba na son ganin ta gaskiya. A in ta tunaninta. Sai na ce mata ki yi haƙuri wallahi Aisha, ba na so in zo in ganki. Amma duk abin da ake nema ina yi. Na dama welfare su muke tura ma kuɗi, su suke komai. Sai ta ce min to yau ki bari in miki magana. Na ce to yi mu. Ta ce dan Allah mai video call. Na ce to mi. Cikin dariyanta da jin daɗi. Sai ta ce ina so ki sa ma ranki ciwon nan ko ban tashi ba, ina roƙon Allah ya haɗa ni da ke a aljanna. Kuma abin da kika min ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Na gode, na gode, na gode. Dan Allah idan na rasu, kar ki hangi yaran nan suna da uba. Ki shiga cikin lamarin karatunsu.
Allah sarki.
Ga ta dai da ranta har yanzu.
Allah ya ba ta lafiya.
Su kaga duk irin wa'innan. Ashe za ka gane mara lafiya idan aka yi banza da shi a cikin al'umma, wannan banzan da dangi da 'yan uwa da za su yi shi ke ƙara kashe shi.
Sosai kuwa. Rashin kula.
Rashin kula. Mara lafiya yana son kula.
To kana da lafiyan ka ma
Ya ka ƙare in damuwa. To wannan rashin kulan wallahi shine yake ƙara kashe shi gaskiya.
Masha Allah.
Ba ƙaramin abu bane ba. To gaskiya kawai mu dai ba abin da za mu ci. Haka ɓangare wanda in muka turo maka shi ma a taƙaice shine na rijiyoyi da su borehole. Shi ma dai za mu tura maka ka ga ayyukanmu. Shine fata na ga a kewayen Kaduna, ƙauyukan Kaduna na rijiya 1000.
Masha Allah.
A lokacin aka ce ki sa guda 100, na ce ai mun taƙaita. Na ce ai al'amarin na Allah ne. In dai muna raye za mu kai. So yanzu ina tunani kamar muna rijiya ta kusan 48. Kuma duk inda za mu yi rijiyar nan, idan aka sa maka before ɗinsu, sai ka tausaya ma ya suke ɗiban ruwa. Cewa ne within Kaduna. So amma last year da this year, sai da muka fita Niger State. Sai da muka yi rijiya uku a gurin. A inda suke ɗiban ruwa, da ni da kai dukan aka ba mu ruwan muka sha, na yi imani haka Allah in ba mu mutu ba, to gobe dai muna asibiti. Definitely ma sai an mutu. Saboda ba mu saba ba. Dole mu balle da amai da zawo. In kaga inda suke kwarfan shi, amma kowanne aka musu rijiyar zaka gani. Su baka yi kai kaɗai, haka sabilil janna, su sun saba shiga daji. Sun saba da Fulani, sun saba da abubuwa. Sai kawai muka tura su.
Su ne za su gaya mana guri kaza na son rijiya. Ni kuma yanzu kamar idan muka shiga October ƙarshe, farkon November, to na fara campaign kenan. Saboda bana rijiya a damina. So, eh, saboda
Okay. Saboda in ba haka ba ai an fara an ga ruwa shikenan an bari.
da an je an ga ruwa an bata za ta rusa. So sai ƙasa ta bushe. So ko na yi campaign ba za mu fara aikin ba sai Disamba. Ƙasa ta shanye. Ta riƙe, to za mu yi ta yi har mu je May, har June ma next year. So za mu yi ta yi, to lokacin za a fara mutane za su yi, wani zai ce maka shi kaɗai zai ɗauki nauyin rijiya. Wani zai ce maka haɗaka. To rijiyar haɗakan zan sa ta a status. In ka ba da 1,000 ka ta ƙaru. In wani ya ba da 2,000, in wani ya ba da, har mu haɗa kuɗin rijiya ɗaya. So bana rahama ta Ubangiji har muka yi borehole. Saboda mun ƙi yin borehole saboda matsalolin shi, in ya lalace sadakatu jariya ta tsaya.
Masha Allah. Eh, ba masu gyara, Eh, ba masu gyara
Amma wannan da yake ya shafi ɗan mani, in ya tsaya muna nan.
Okay. Za a iya gaya muku ku tura mai gyara a duba.
Sai muka yi. To sai muka yi borehole.
Amma a ƙauyuka ne can kaga.
Eh. Ai saboda rijiyar da muke, irin yadda ake yin ta da ɗaurinta da abubuwanta, har yanzu a kusan shekara 6 ko 7 ba rijiyar da ta faɗa. Kuma Kowacce da ruwa, ba kuma wadda ta kafe.
Ba wacce ta kafe. Kowanne da ruwa.
Saboda yanayin yadda ake yin ta shi sa takan ɗan yi tsada. Eh, za a yi ta da kyau.
Irin wanda ake yin ganga ganga ɗin nan kenan.
Za a yi kuma kafin a yi gangan za a yi siminti da ina duwatsu farare ƙanana, sai an mai ɗauri da shi. Bayan an yi kuma sai a zo a sa rim ɗin. In wani rijiyar rim biyu za ta ci, to mu tamu biyar za ta ci.
Sai an zurfi.
Sai ta je ƙasa ta yi zurfi. So haka za ka gani a yi bakinta komai lafiya lau, sai a yi launching. So in na yi a cikin gari zan je a yi launching da ni. In ta fita wajen gari saboda tsaro.
Eh, sai a tura.
Su dai wa'innan da suke shiga dajin. Ai saboda duk rijiyar yanzu in ka ɗau, sai ka ɗau nauyin rijiya misali 100,000. Dole ka ba mu 130,000. 30,000 na supervisor ne. Zai yi kuɗin mota. Idan aiki ya gangara zai iya kwana 3 da su. To su 'yan garin ba su bashi haka ba, za su bashi abinci. So amma shi kula da kanshi. Sannan idan zai yi kuɗin mota, iyalan shi da ya bari zai ba su ci.
A ɗan ba
Duk da da'awan bayan Allah ne, wallahi ina ganin ƙoƙarin su. Sannan ga data. In yau aka samu guri aka shata sai an mun bidiyo. An fara haka sai an mun.
Eh, a ta turo hotuna da sauransu.
Mutumin da yake cikin abun, cikin rijiya, zai a yi ta min bidiyo ana nuna mu har a kai ƙarshe. Ran da aka samu ruwa dole a ɗauki dutse a jefa in ji tumbul ɗin ruwa in ji waye. Ni kuma kai da kai sponsoring, ana turowa ina tura maka.
Ana tura kana ganin ga ana abin da ake
Kana ganin aikinka. Ana turowa ina tura maka. Ran da za a yi launching zan ce maka yau za a yi launching.
To jama'a, in akwai masu son a musu rijiyoyi fi sabilillahi sadakatul jariya, ga numban ta nan, sai ku ɗauka sai ku neme ta. Kun ga hannu ne na amana, hannu ne babu jin kan cewa ko za a karkatar da kuɗin wani hanya da sauransu.
Ina.
Dan duk masu irin wannan za ka samu ba sa ci gaba haka. Dan duk inda ka ga kana yin wani abu, to wallahi a hankali hankali sai asirin ka ya tono.
Sosai.
To wannan kuma sun daɗe suna yi, alhamdulillah Allah na taimaka musu saboda gaskiya da suka saka.
Alhamdulillah.
A gani so haka duk mai buƙata dai ga dai number su na haka yana iya ya buga. Kuma sannan ba ma kyau su ce a su riƙe handset ɗin ne haka a kunne ba sa ji. So haka bar za ta faɗi number, so haka sai ku je sai ku rubuta a gidan bacin gashi a rubuce ɗin. Ku ake karanto number ku da address ɗinku.
So number mu in za a nemi mu a 091 60 333 906.
Masha Allah.
091 60 333 906. Kuma muna nan a Skolai Bypass wajen gidan man Aliyu Ya'u. Da an zo za a ga gidan sama Amatullah Orphans Foundation, ko ma in suka tambaya opposite tsallake cewa ofis ɗin marayu, insha Allah za a nuna ma mutum wannan guri. Kuma idan ka ɗau nauyin maraya, marayanka akwai fayil ɗin shi, akwai sunan shi, akwai address ɗin shi, akwai birth certificate ɗin shi, da nan akwai certificate ɗin rasuwan baban shi. So za mu tura maka file number shi na office ɗinmu da komai da komai. Duk lokacin da yake da matsala za mu gaya maka, idan akwai daɗi za mu gaya maka, idan ya jarabawa kana son ka ga result ɗin shi za mu yi hoto za mu tura maka. Sannan idan kana son ganin shi za mu nuna maka inda yake. Sannan ga makarantar da yake yanzu, daga aji kaza ya tafi aji kaza. So da haka gaskiya ake ɗaukar nauyin marayunmu. Kuma alhamdulillahi, domin duka wannan ayyuka da na zayyana maka, members ɗin Amatullah Orphans Foundation tsakaninmu da su sai dai Allah ya haɗa mu a aljanna.
Ba sa gajiyawa. Ba mu da wani wanda yake ba mu kuɗi guda ɗaya a ce wannan shine. Da abin da Amira ta ɗauko ta saka, za a yi supporting Amira. Idan ba mu samu ba, kamar mara lafiya da sharaɗi, za mu maka bidiyo. In an saki ka samu, za mu maka abin da ya dace. Idan ba a samu ba, za mu gaya maka ba mu samu ba. Amma ko ba mu samu ba, za mu iya barin ka haka ba. Za mu baka abin da muke Allah ya sare mu baka, mu baka da abinci da wani abu. To balla is hardly ma a dai saka a ce irin ba a samu din ba. Sannan ta nan ɓangaren akwai, zaka ga abin da idan na saka, let's say matsalar mu miliyan 1 ce, to sai in samu kamar 500,000 ko 600. Kaga medication zai tsaya. Shine matsala ta ƙashi ko karaya ko accident ko koda. So jinjina babba ta musamman ga ilahirin management ɗin Barau Dikko.
Masha Allah.
Domin na sha zuwa in je in ce ma CMD ga iya abin da nake da shi.
Kuma su yi a
Kuma mara lafiyan nan yana asibitin ka. Kuma idan ya koma gida ba a san yadda za a yi ba, ranka shi daɗe. Na zo neman alfarma kawai, ka taimake mu.
Kuma su taimaka su
Wallahi zai ce ne koma welfare a rubuto takarda a je a bashi. Akwai mutumin da ya yi hatsari, aka ce karaya, ga ciwuwuka. Ashe karayan nan guda biyu ce a kafa.
Subhanallah.
Sannan wani ƙashi da ya tsage shi kuma daban.
Ba sani ba.
Ya daga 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 ciki ma. Kuma ni kuɗin karaya na nema 350,000.
Subhanallah.
Aka samu 270,000 a gurin al'umma. Ina ta faɗan mutane kuɗin aikin nan 350,000. Saboda na je na ga consultant ɗin shi. Consultant ɗin ya ce min haka zai isa. Insha Allah za mu yi minimizing komai. Consultant ya ce min akwai wasu kayayyaki na aiki za su cire su nasu su ba da, saboda a hakan likitocin Barau Dikko wallahi in na kai musu ina yi suna yi.
su
In ya kakara saboda suna ganin me ake. Kuma outreach ɗin nan neran mu ba mu taɓa ba su ba. Kuma in suka zo sai sun yi health talk kafin ma su yi outreach in su faɗa illolin cutar da za mu ba da magani a kai. Ya za a yi a kiyaye. Wani zai ce shekarar shi 10 yana zuwa babban asibiti amma ya kasa ganin likitan da zai yi mai magana. Akwai wannan last outreach wani ya miƙe ya ce dama kai ne daftawa ne? Ya ce na kasa ganin ka a Barau Dikko.
Allah sarki.
In na je sai dai in ga wasu likitan a ce kai ba lokacin da zan ganka ba ne. Ya ce to yanzu ga ni ka gani, tambaye ni duk abin da kake so. Mutumin nan ya mai bayani kuma shi ma ya mai ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. At the end sun yi exchanging contact. Ya ce ka je ka sha magani, Ramadan ya gama. Ka kira ni, insha Allah zan ci gaba da duba ka. Dattijo haka na ji kuka ne munna ne farin ciki. To haka zaka gani likitocin. Wallahi sai da za a je aka ce ai final hoton da za a yi. Kawai sai aka ga ashe abin da za mu kashe ya fi miliyan 1.5.
Subhanallah, daga 300,000 da wani abu. Subhanallah.
Na ce a tsaya ka a taɓa shi. Wanda kuma je na ce masu MD ga halin fa da ake ciki. Ya ce to Amira a ci gaba da neman ci, wallahi hanyar da zan bi in ƙara nemowa saboda bidiyon mu yana da wani ta'ada da ya yi trending ya gama. In ba dai wani ba ne ya gani daga baya ya ɗauki namba ya kira ni ya ce wannan patient ɗin har yanzu yana nan. Ka san matsalan shine wani ya sun riga sun gama da patient, misali wani ƙungiya. Amma still in aka tambaye su za su ce patient ɗin na nan. Za su ci gaba da cin kuɗin wannan patient ɗin.
Su ce wai ko za su
In ka kira ni an sallame shi, zan ce an sallame shi. In dai zaka mai wani abu ne ga contact. Yana buƙatan kaza kaza, in zaka bashi. A'a, ni kawai rashin lafiya nake so in ɗauka, zan ce to wallahi an sallame shi. Sai kuma next in kaga akwai wani. To wannan abun.
Ok, ba ku an sa ku ajiye ko da na gaban wani abu zai taso.
A'a. Inda kamar yanzu zan sa bidiyon ka, to matsalar ka 10,000 ce. Ina sakin bidiyon ka sai na samu 100,000. Kaga matsalar ka 10,000 da wuya ma in abu 10,000 ne ta tsaya a 10. To idan aka sallame ka ka ji sauƙi, sai na kana da matsalan abinci. To zan sayi maka kayan abinci. Kamar zan kashe maka ba duka ba.
Da sauran canji.
Zan kashe maka kamar irin 20,000 ko 30. Idan kuma baka da matsalan abinci zan iya zuwa in baka pocket money kamar 20,000. Kaga kana da sauran 70. Next patient. Saboda ai ICAC dama ka'idan kenan. Idan ina da matsala ta miliyan 10 sai na samu miliyan 20. So idan ban da wata matsala, so wata ƙungiyar da na ga tana da wata matsala, so na je ne assisting ɗinsu da shi. So sauran canjin ka zan ɗauka sai in ma wani magani. To idan kuma matsalar ka muka lura kawai shahararra ce, so za ma mu iya maka adding akan wannan ɗarin. Mu je mu yi maka solving ɗin.
Kaga akwai wanda za a sallame shi, bai da gurin zuwa. Gidan da yake a notice yake. Ko kuma a'a, ana jiran ya biya kuɗin haya.
Duk ciwo ya cinye.
To sauran canjin shi me zaka mai? Kamar wani patient da muka ɗauka a eye center. Shi ma aka samu kuɗin aikin idon shi. Da aka je aka mai aiki kuma gida akwai matsala. Sai muka je muka biya 35,000 kuɗin haya. Muka kuma saya mai abinci. Kaga kuɗin shi ya ƙare. Yarinyar nan da na ce maka ta rasu, budurwa wadda yanzu maman take taimakon mu. Haka muka siya mata kayan abinci. Muka bi su gidan muka musu dan mutuwar ta taɓa mu. Mun yi ready mu taimake su, Allah ya ɗauke ta. Muka bi su gidan muka musu ta'aziyya, suka mana kwatance, muka musu ta'aziyya. Muka ɗauki sauran kuɗin su. Kuɗi ne da ɗan dama. Muka ba su muka ce saboda ajiya muka saki bidiyon ta. Gashi amma a yau in wani ya ga bidiyon ya sako kuɗi ba za mu ba ku ba. Ka fahimta? To wani sai ya ɗaga wani.
Ok. Don ba ka ba tana ana magana akwai abin da zai zo emergency ne bai kafin a yi bidiyon ana buƙatar kuɗi.
Sai a rasa yanda za a yi. To ai yawanci kafin a bidiyo ma ko sai mun ci kusan 20 30 a aljihunmu a irin reserve haka.
Sai a rasa yadda za a yi kafin.
Saboda wani kafin ma ka tsaya shi yarin bidiyon kana gani kamar za a zara ran shi. So za ka mai bidiyo ne kawai, sannan an zo shiga asibiti ka mai. Yana gadon asibiti ka mai. Ɗauka hoton asibitin kamar wata mai ƙuna. Ga matsalan an rabu da miji, ashe tana da farfaɗiya kuma. Da ta tashi ta faɗa wuta a tsakar gida. Matan wanta tana ɗaki, ba uwa ba uba. Matan wanta bata ji ba, tana bacci.
Allah sarki.
Ashe rushin nan ya kama jikinta.
A'a.
Babu inda bata ƙone ba.
Subhanallah.
Ba inda bata ƙone ba. Suka ruɗe. Masu taimaka suka ɗauke ta suka kai ta wani asibiti. Da ka shiga Makarfi, in ba Makarfi ba wani abu, hayin Malam Bello. Na manta sunan asibiti. Wani da asibiti yana nan akan hanya. Ne bai zan tuna sunan shi. Sai daga can fa aka zo kuma gurinmu wata ita kuma baiwa Allah a nan Tudun Wada. Asibitin fa ta je ita gaida wata. Ta ga wannan hali. Ta baro asibitin ta zo gurinmu. Ta zo gurin wata member as in PA ɗina. Ta ce mata ta ga wani bala'i. Don girman Allah aikin da kuke kenan. Ki taimake ni ku kai ni gurin Amira. Aka zo aka same ni na ce kai, wannan aiki ne na cin kuɗi da yawa kuma ba mu da kuɗi. Aka roƙe mu muka je. Da na je na ga halin da take ciki. Bidiyon na ce su fara min, aka fara min bidiyo duka tsiraicinta duk sun ɗauka suka turo min. Ba inda bata ƙone ba. Dan wannan bidiyon sai na yi editing, ba zan sa tsiraici ba.
Subhanallah.
Amma zan zo. Wallahi da na je gurin da na je na ga likitocin. Za ka ga wani abun mamaki. Shi babban likitan asibitin yanzu memban mu ne.
Allah sarki.
Da shi muke outreach. Sannan yanzu haka ya ɗauki marainiyar mu tana health, yana da irin health school ɗin nan, tana karatu a gurin shi.
Allah sarki.
Kawai ganin irin yadda muka ma wannan. To bidiyonta ni na san za a ci kuɗi. Saboda na yi na wani mai ƙuna. Direban tanka. Su biyu suka ƙone. Ɗayan ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya ya rasu, shi kuma bai rasu ba sai da muka yi wata 4 da wani abu.
Subhanallah.
Ya kusan biyar da shi a Barau Dikko. Haka muka yi har ya warke. Ikon Allah, wai sai da ya warke da shekara 2 kawai sai ya rasu.
A'a kuma.
Wallahi. Har ya koma gida Maiduguri.
Ai dama ce ita ƙuna wai ai kaman tana abun nan.
Muna waya da shi. Wallahi kawai ya zo ya rasu.
Abin ciwon ya zo mishi gaba ki ɗaya kuma.
Wallahi abin tausayi.
Allah ya ji ƙanshi.
Ya zo ya rasu. To ganin wunta sai ya tuna mana da shi.
Ka zo a gama kashe kuɗi kuma.
Wallahi abun al'amarin Allah abun sha'awa. Na je na sake mata bidiyo da kai na ce jama'a ko dai ka ba Umma Amatullah kuɗi. Amatullah Foundation. Mu kula da wannan baiwa Allah. Ko ka zo asibitin nan ka gani. Ba ta da uwa ba ta da uba, danginta ba su da shi. Na ɗauki hoton asibitin da ɗakin da take. Na kawai na saki bidiyon. So ina ga na saki bidiyon kuɗi ya fara shiga. An yi kwana kusan 5. Ka san cewa a kwana 5 ɗin nan su kansu asibitin sai da na aje deposit ɗin 50,000. Kaga da an aje ta ba ko naira.
Eh.
Amma shigan ciki sun yi ƙoƙari dama sun anshe ta ba ko naira. Na aje deposit na 50,000.
Eh.
Zan ba da dubu ko 250 ne har ta warke.
Eh.
Na ce to ga 50,000 tukunna. Na fara da sayan gauze ɗin da za a dinga nannaɗe ta.
Eh.
Da magunguna da allura a lokaci ɗaya da aka je sai da aka siya na wajen 170,000. An yi kwana 4 5 zuwa na shida. Bidiyon ya yaɗa kawai ya je gurin wani politicians ɗin Kaduna South. Ciyaman ma a taƙaice. Irin ya ga bidiyon ya ga suna ya komai.
Ba na ce a je asibitin ba, sai ta da wakilai suka je asibiti, suka kira, suka ce ranka shi daɗe, ga ta a gurin tana nan. So an sha yin haka, in muka sa bidiyo sai a je a duba Barau Duka, ko a je a ce ma welfare da Allah akwai mai kaza ciwo, sai su ce akwai, da sun gani sun san patient mu ne, sai su yi dariya su ce akwai, mu je in kai ku. Sai su je a kai su, sai a yi duk abin da za a yi.
Allah sarki.
Ni kuma fayil ɗina a Barau Duka, ko receipt ma ban cika ansa ba, a saka min a fayil, in na shiga zan zo na in kalla kayana. Ta bakin nasu sukan cewa office ya rage a mana a Barau Duka kawai. Saboda mutane ne wallahi mutanen kirki, wallahi muna hulɗa da su likitocin nan sosai da ma'aikatansu, from masu gadi kan shi in muka ji, wallahi cikin girmamawa da sanin darajar al'umma.
Tunda koyaushe kuna wurin. Masha Allah.
Su wallahi bawan Allah nan haka ya ɗauke ta daga asibitin ya maida ta 44.
Masha Allah.
Kaji inda case ya tsaya.
Masha Allah.
Kaga duk abin da ya shigo da daga baya nata ban masa abu da shi ba. Sai mu surfafi wasu patient ta warke kamar ba ita ba ita ba.
Amma ta warke ko? To masha Allah. Allah ta ah.
Ta rasu ita ma.
Kuma bayan ta warke ɗin kuma.
Wallahi ita ma na tashi bacci kawai na ga kira. In ɗaga waya, wallahi na ɗauka ita ne, in tsokane ta irin kaza kaza ɗin nan. Kawai aka ce min ta rasu da daddare. Wai kawai ta ce ciwon ciki.
Subhanallah.
Ai idan wuta ta shahara dole ta taɓa ciki.
Subhanallah. An dai gama, an gama da waje,
Nono dai da yogurt da aka saya nata ba ƙaramin nono da yogurt ba.
an gama da fata daga waje kuma can ciki.
Daga ƙarshe ma har sai da na cire kuɗi aka je gurin masu maganin gargajiya aka anso na farfaɗiya. Saboda idan ya tashi a kan gadon ƙunan, ka san yadda suke yi, za ta murje jiki.
Zai su faffama ciki.
Wallahi mutumin ya ce da izinin Allah kuma wallahi bata tashi ba.
Har ta warke.
Ko ta yi irin kamar za ta yi abin aljanu, wallahi bai tashi ba. Su kaga nawa ya kashe, ya ci gaba da kula da ita, wallahi ban sani ba, amma dai kuɗi kan ya kashe kuɗi. Ko irin jarka jarkan nono da yake siyowa, yogurt, ka san suna shan shi shine abincinsu, haka ya ta siyan musu.
Allah ya saka mishi.
So kaga ta irin wa'innan janibin gaskiya akwai mutane da dama wanda zaka ce kawai Allah ya biya su da aljanna.
Allah ya saka mishi.
Eh, amma ba abin da zaka ce gaskiya, ni kan dai alhamdulillah.
To masha Allah.
Eh, yawa.
To masha Allah, Amatullahi Foundation. Mun gode, Allah saka alheri, kuma mun ji abun alheri da yawa da kika gudanar da kuma kike kan yi har yanzu, wanda ke sa kaiya sai dai a wurin Allah.
Gaskiya.
Kamar yadda muke magana, duk wanda yake son ya ɗauki nauyi ko wani abu ko tallafa musu ko taimaka musu akan shi ma yana so ya shigo kuma yana so ya zo ya zama ma member, duk ana maraba da ku da sauransu.
Sosai kuwa.
Ga number nan mun sake maimaitawa da za a kira ta, ko kuma ga address ɗinta nan shi ma in ana so a je inda take ne gabaki ɗaya. Sannan kuma ko ba nan ba, duk wani asibitocin da ta zayyano nan in za ka je, in Allah ya yarda za a sada ka da ita kuma a nuna muku in har suna da wani patient a wurin, insha Allah za a nuna muku insha Allah.
Duk wanda yake so, kamar yadda ka ce, ya zama memba, za ka shigo Amatullah Foundation, ba ma ba da kuɗi.
Okay, so kun ji.
Saboda yawwa.
To ku sani duk wanda zai shigo saboda Allah.
Duk wanda zai shigo ba ma ba da kuɗi. Mu mun san me ya kamata mu mutum na kyautatawa. Saboda akwai lokacin ma da za ta in ta ɓare. To field officers ɗin da suke yi da jikinsu kuma sai sun ba da kuɗinsu.
To ka gani.
Wani aiken, wani waye, wani kuɗin mota, mutum zai cire kuɗin shi ya yi. Baya damuwa da cewa sai Amira ta yi mai. Saboda dukkanmu mu mun ga al'amarin Allah a cikin foundation.
Sosai.
Duk yaran da suke aiki da ni, wallahi tallahi in kaga kawai ofa ta aiki, wallahi daga gurin Ubangiji. Kuma manyan gurare, wasu ma sun bar ƙasa, wasu ma kaga irin abubuwa, wallahi za ka sha mamaki.
Masha Allah. Masha Allah.
Ko kwanan nan ta Kano gurin Sheikh Amin Daura ya ba memban ma aiki.
Masha Allah. Masha Allah.
So duk masu ilimi muka haɗa a gurin, za ka ga yara ga sunan graduate, ga sunan ma'aikata, hankalinsu na nan. Yanzu wanda suka je da wanda suke ƙasan wajen da wanda suka bar Kaduna. Amma ko yau da safe za ka ga ina ta waya. To cikin wayan aiki yake mana, yana can Abuja.
To masha Allah.
Amma yana can yana mana rubuce-rubuce ne, kuma yana gama zai turo ni kuma na aiwatar da abin da za a yi. To ba su ban mu ba. Ka san matsalan wani zai shiga ƙungiya ya ga a shekara ƙungiya ce aikin miliyan 50, miliyan 30, ya yi tunanin yana da kuɗi.
Shi ma yana buƙatar ya kamata ace ya samu wani abu.
To wallahi wata rana idan muka fita yunwa ma kaɗai in ta ishe mu. Yanzu mun fara sabo da masu abincin gari. Saboda wani abin in ta rikice a nan za a ƙare.
Gaskiya.
Saboda kawai mun sa mu ranmu za mu taimaki al'umma. Sannan muna da babban abu ga masu sauraron mu gaba ɗaya. Abin da muka sa babba a gaba yanzu guda ɗaya ne. Wanda in Allah ya kai mu December 6 za a yi shi. Shine launching na permanent site mu.
Ok, to masha Allah.
Wanda Allah ya yassare ma ɗaya daga cikin kuma still uban marayunmu ya ba mu fili.
Masha Allah, Allah saka.
Fili a guri mai daraja kuma.
To masha Allah.
So yanzu shine za a yi Royal Father of the Day, shi Sarkin Zazzau shine zai yi Royal Father of that Day. So za mu yi kuma 10 years anniversary na wa'innan ayyuka.
To masha Allah.
So da benu da kati da komai, alhamdulillah, Tauraruwa ta zama memba.
Masha Allah, da dama ai kin riga ni da faɗa ne dama Tauraruwar Arewa. insha Allah bace.
So ta gurin Tauraruwa Arewa za a samu wasu information sun yaushe ne kuma me muke nema. Su ga yanayin ginin namu, ga tsarin ɗin.
Akwai WhatsApp number ɗinmu, za ka muna saka WhatsApp number mu, za a contact mu ta WhatsApp haka da sauransu.
To, masha Allah.
Insha Allah za a ji sauran bayani. insha
So duk za a ji komai da sanarwar mu da abubuwa duka da tsarin ginin da ma yanda yake duka, Tauraruwa za mu tura mata, za ta wannan da izinin Allah.
Ok, to masha Allah.
So wannan shine a taƙaice.
To masha Allah. To malama
Hawa Usman Abubakar.
Hawa Usman, mun gode, Allah saka alheri, Allah ci gaba tallafa miki, ya ci gaba da tsare ki, ya kuma taimaka muku dukkan ku, duk membobin gabaki ɗaya.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ci gaba da tsare ku, ya ci gaba da taimaka muku.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To jama'a, muna jira mu ji comment daga gare ku. Kada a manta da liking, subscribing da sharing. Masha Allah, mun gode, Allah saka alheri.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.